Sati. An kwana biyu ba mu sadu ba a fili irin wannan. Ba wai don mun rasa bakin da za su fito ba ne, abubuwa ne suka yi yawa. To amma wanda suke kallon DITV kwana 4 da suka wuce sun san cewa mun sami bakon da zai fito a wannan fili. Kuma kafin wannan rana ta yau an sha bugo mana waya, duk da an gani a akwatin talabijin a gida, ana tambaya shin wai da gaske ne wane zai zo? Sai mu ce eh, insha Allah, mun yi magana baki da baki, yana nan kan hanya takanas daga Zaria, insha Allah zai zo. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ina tare da, kamar yadda kuka ji kuma kuka karanta daga wannan farkon wannan shiri, tare da Muhammad Awal Adam Albani daga Zaria. Algamsu malam, barka da zuwa. Na gajiya? Ya jama'a? Ya yan uwa? Ya kai da komowa? To madalla, madalla. Amin, amin. Yawa. To jama'a masu bin DITV sun san cewa a lokuta irin waɗannan mukan tara wasu abubuwa da yawa da mukan tattauna da bakin da abin ya shafe su kuma suke da ilmin su mana bayani a kai. Alhamdulillah, malaminmu na yau yana da ilmi da tarihin abubuwan da za mu tattauna tare da shi. Mun tattauna da waɗansu malamai kamar shi a da, sun ba da nasu ra'ayin, kuma a yau za mu ji nashi ra'ayin game da ilmin shi. Sai dai akwai matashiya. Mu wani lokaci nan gidan talabijin na DITV aka nuna mana yatsa cewa kun ce kaza. To ainihin gaskiya shine mu a nan gidan talabijin na DITV ba mu da wani ra'ayi akan ko menene, ko da siyasa. Aikinmu ne mu kirawo mutane masu ra'ayi su yi bayanin abubuwan akan abubuwan da suka shige ma jama'a duhu. Amma mu ko da muna da ra'ayi, ra'ayin Bala ne, ra'ayin Isa ne, ra'ayin Kabir ne, ko ra'ayin Halifa Baba Ahmed ne, nashi na kanshi, ba ra'ayin wannan gida ba. Saboda haka duk abin da za ku ji daga bakin wannan babban bako namu, Muhammad Awal Adam Albani, ra'ayin shi ne na kanshi. Sai dai mun sani zai muku bayani ne a daidai ilminsa da yake da shi. Matashiya ta biyu shine wannan shiri ba shiri ne da za a bugo mana waya a yi musu da wane ko a yi ja'in ja ba. Filin da malamai suka yi ja'in ja daban ne, amma duk abin da ya shige ma mutum duhu yana iya bugo waya ya tambayi Muhammad Albani ya mishi bayani daidai ilmin shi. To mun saba daga nan mu wasu 'yan tambayoyi kafin mu miƙa bakonmu a gare ku. So saboda yadda muka saba ba zan kauce ba. Na farko dai, shin wane ne Muhammad Awal Albani? Muna so mu ji tarihin shi daga bakin shi. Algasu malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu.
Amin.
Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutan gidan shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Na yi matuƙar farin ciki da Allah bani damar amsa gayyatar da ainihin wato 'yan uwa musulmi suka yi mini, musamman na wannan ainihin tasha da muke roƙon Allah ya saka ma masu gudanar da ita da alheri, kuma Allah ya ƙara sa mata albarka.
Amin.
A kai tsaye don in tafi zuwa ga amsar da Alhaji Khalifa Baba Ahmad ya mini akan cewa ana jin Albani, Albani, shin wane ne Albani? To kamar da yadda ka ji, ni sunana Muhammad Awwal, sunan mahaifina Adam. Albani kuma laƙabi ne ni gare ni, amma nasaba ce ga wani babban malami na ainihin hadisi wanda munasaba dalili zai kawo zan faɗi dalilin da yasa ake kira na Albani insha Allah.
To da kyau.
An haife ni a ainihin Muciyar Ɗan Auta, Sabon Garin Zaria, amma iyayena ba malamai ba ne kuma ba 'yan boko ba ne, balle in samu takaitaccen tarihin ran da aka haife ni koda da kwanan wata na Arabiya ko na boko. Don haka bidabti a tantance ba zan iya cewa rana kaza aka haife ni ba, wallahu alam. Na yi karatu na ainihin allo kamar yadda aka san ɗabi'ar musulmi na ƙasar Hausa, musamman Najeriya ta Arewa. A wurin malamina na farko shi ne Malam Mato, ya rasu, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
A nan Muciyar Ɗan Auta. Daga baya na ci gaba da karatu wurin wani alaramma, Malam Abubakar. Wannan kam har yau ɗin nan na je na gaishe shi, yana nan da ran shi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Na sauke ainihin Alkur'ani saukar farko da ainihin riwayar Warshi, kira'an Nafi. Daga baya na zo na ainihin koyi karatun Alkur'ani a wurin babban malami alaramma a Dr. Muhammad Amin, wanda a yanzu shine ainihin wato dean na Qur'an, na faculty na Qur'ani a ainihin Jami'ar Islamiyya, wato Islamic University da ke Madina. To ba wai na yi karatu a cikin Jami'ar Islamiyya ba ne, a cikin Islamic University, no, amma na yi karatu ne a hannun shi a cikin gari. Babban malami ne. To a wurin shi ne na koyi ƙira'a Alƙur'ani, ƙira'a bakwai insha Allahu ta'ala, riwaya 14. Don haka alhamdulillahi, ana mai ƙara tabbatar da godiya ga Allah cewa ina iya karanta Alƙur'ani insha Allahu ta'ala da waɗannan kira'o'i baki ɗayansu.
Alhamdulillah.
Na koyi ainihin wato ilimin hadisi a wurin wani malami a Dr. Abdulrahim, mutumin ƙasar Indiya ne. Ya karantar a ABU, amma ba Arabiya ya zo karantarwa ba, ba ma hadisi ba, physics yake lecturing a lokacin. Amma ni ina bin shi har gida ina koyan karatun ainihin hadisi. Ya fara koya min littafin Tadribin Rawi, wanda al-Imam an-Nawawi ya yi, Suyuti ya sharhin shi. Allah ya saka mishi da alheri. Ya koma ƙasar su, ban san ko yana da rai yanzu ko bai da rai ba, don dama ya yi matuƙar tsufa ko da ya bar ƙasar nan. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Na koyi karatun hadisi da mustalahul hadith a wurin shi. Karatun fiqhu da lughal arabiyya na koya tsakanin anguwar mu Muciya da cikin garin Zaria da kuma birnin Kano. To har kuma abin da ya shafi ainihin wato malamai da na rinka zama a gabansu ina ainihin koyon abin da ya shafi fiqhu din da sauran lughal arabiyya, musamman a tsakanin garin Makka da ainihin Madina. Duk ina roƙon Allah ya saka musu da alheri.
Amin summa amin.
Manyan malamai na akan aƙida akwai ainihin gimshiƙansu guda biyu. Akwai ainihin a Dr. As-Suhaimi, wanda yake lecturer ne a Jami'ar Islamiyya, ɓangaren ainihin kulliyatu da'awa usuluddin, wato faculty na da'awa da kuma aƙida, da kuma a Sheikh Ali Nasir al-Faqihi, wanda yake professor ne a cikin aqida. Waɗannan duk suna nan a Jami'ar Islamiyya, amma kamar yadda nace dukkan su ba na yi karatu Jami'ar Islamiyya ba ne, na yi karatu kamar karatun zaure ne. Da kuma na rinka bin wasu malamai nan a cikin Madina, na yi karatu a wurin su, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin summa.
Akwai malamai na da yawa gaskiya da suka karantar da ni, suna nan da ransu har yanzu suna rayuwa. In ka buga wajen Kano ga irin su a Dr. Aminuddin Abubakar, malami na ne wanda ya tarbiyyance ni tun ina ƙarami.
Alhamdulillah.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin summa.
Akwai su dai da yawa tsakanin Zaria, Kano da wurare da dama. Duk ne musu addu'o'in alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Na yi secondary a Barewa College, don haka ni ina ɗaya daga cikin Bobas, dan Barewa Old Boys Association. To bayan nan kuma Na ci gaba da harkokin karatu da kuma harkokin da'awa da kuma harkokin sana'a na yau da kullum har zuwa lokacin da na ainihin karatun law a jami'a ta abin nan, University ta Jos.
To.
Kuma a yanzu din ma dai kuma ina shirin in sake tafiya karatu a Federal University of Technology ta Yola.
To.
Zan je in karanta information technology insha Allah.
Masters za a yi ko me?
A zan je zan yi ainihin fresh, zan yi kuma degree akan wannan.
To.
Insha Allah. Wannan a taƙaice shi ne. Kuma ina da'awa a yanzu a tsakanin nan garin Kaduna, ina zuwa Anguwar Rimi duk ranar Lahadi ina yin musu karatun Bukhari da kuma karatu na aji na fiqh da usulul fiqh da mustalahul hadith. Ina karantarwa a Zaria, na kan dan kuma amsa gayyata yan uwa musulmi in na samu ainihin damar zuwa garuruka da dama insha Allah. A taƙaice ina ganin wannan shi ne. Mahaifana suna nan da rai. Mahaifiyata sunanta Saudatu, tana nan da ranta da lafiyarta, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ne mata addu'a alheri, ita ce jagoran karatu na duk na Arabiya, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Mahaifina Malam Adamu yana nan da rai, shi ma ne mishi addu'ar goyon bayana akan karatu da kuma rayuwa jimillata da tafsili, Allah ya saka da alheri. Kuma har zuwa yanzu ina nake magana suna masu bani goyon baya da ƙarfin gwiwa akan abin da nake a ciki.
Kwarai da
Alhamdulillahi, bayan wannan kuma ina da mata biyu, ina da 'ya'ya 11.
Alhamdulillah.
Kwarai da gaske, maza guda huɗu, mata guda bakwai.
Alhamdulillah.
Wannan dai shine insha Allah.
To, da kyau.
In Allah so. Kuma a sana'ance ni tela ne.
To.
A wani wurin kuma na gaji tela, har kakana ya yi dinki, wanda ya haifi mahaifina, kuma mahaifina tela ne, ni ma tela ne, amma yanzu gaskiya ba na samun damar ɗinki.
Allah sarki.
Tsakanin dai harkar business ina da nake dan bugawa inda na samu da kuma abin da ya shafi harka ta ainihin wato abin da ya shafi karantarwa da da'awa insha Allah. To wannan dai a taƙaice shi ne. Amma magana ta ƙarshe ita ce, me yasa ake ce min Albani? Ni ba dan Albaniya ba. Ni dai ba Fulatani ne gaba da baya, duk da ban jin fillancin ba.
To, ai muna akwai su da yawa.
Suna da yawa yawa. Ba Fulatani ne gaba da baya. Na iya tuna kakata mahaifiyar mahaifina da ta rasu 1980. Hausa ma ba ta ji sosai saboda fillanci, amma ni kuma gashi na waye gari ban jin fillanci.
Haka takan faru.
To a taƙaice sunan Albani ni na sa wa kaina a lokacin ina Barewa College. Wanda duk ya san Barewa College 1970 zuwa 80, to ya san an yi kangararrun ɗalibai. To waɗannan kangararrun ɗalibai da aka yi a lokacin sai zama mu kuma 'yan MSS.
Muslim Student
Muslim Student Society.
Ƙungiyar 'yan makaranta
yawan musulmi. To mu kuma in muka ji wani yaro wanda muke ganin kangararre ne ya sa wa sunan shi kamar Rasta, Bob Marley, wane ne, Jack Moro, wane, to mu kuma sai mu kuma kamar mu ce masu dan kula da addini dan abin, sai muna ɗauko sunayen malamai muna saka a kanmu. To shine wannan ya ce shine Ash-Shaukani mai littafin Nailul Awtar, wanda gashi ma na zo da shi nan. To ni kuma sai ya zama miyul ɗina ina karkatuwa zuwa ga karatun hadisi so da dama. Akwai malami na Sheikh Abdullahi Al-Gharib wanda yake lecturer ne har yanzu a Jami'ar Islamiyya ɓangaren hadisi. To Albani ya karantar da shi, Muhammad Nasiruddin Albani. To ne yana yawan ba mu labari. To shikenan cikin ɗalibai sai ni na ce ni ne Albani. To shikenan sai kuma sunan Kwarai da gaske.
Shikenan sai sunan.
Shi Muhammad Nasiruddin Albani asalin shi dan ƙasar Albania ne. Ya zauna ainihin ƙasar Sham saboda hijira da suka yi da mahaifin shi. Daga baya ainihin ya zo ya karanta a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Daga baya kuma ya koma ainihin ƙasar Amman, Jordan. A can ya rasu bara wacce insha Allah. Bara Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Insha Allah.
Amin, amin.
Na'am.
To, dama shi shiri irin wannan za a shirya ce za mu yi tambayoyi da yawa akan abu kaza da abu kaza da abu kaza, amma daga wajen wata amsan kuma sai ga za a sake shiga ciki a sake wata tambaya.
Haka yake.
To waɗannan a taƙaice, ka ce ka yi karatun law, fannin shari'a, a Maka University ta Jos.
Na'am.
Shin ka gama har ka zama lauya ne?
A'a.
To.
Ya kana tsaya ga diploma.
Diploma.
Diploma ne.
To, da kyau.
Insha Allah.
To yanzu kuma kana son ka koma wata university din ka je ka karanta information technology.
Technology.
Wato fasaha wajen Wajen aikin watsa labarai.
Tara bayanai. Na'am.
Ko kuwa wajen tara bayanai da dai sauransu.
Haka Na'am.
Me zai sa ka je kai wannan bayan gashi hannunka a cike yake da wasu abubuwa da kake yi?
To kusan ɗan adam Allah ya shirya mishi wata ƙwaƙwalwa wadda in dai har ya sa kanshi da izinin Allah kuma ya roki Allah ya taimake shi, zai iya cin moriyar wannan ƙwaƙwalwa a fanni da dama. A yayin da muka ga manyan malaman musulunci, za ka ga malami ɗaya ya samu kwarewa a fannoni da dama. Kowa ya san ga al'imamu al-Ghazali, Ga su al-Imam Ibn Rushd, waɗannan malamai ne waɗanda shahara su ta kai. To daga ƙarshe ƙarshe ga ainihin al-Imam Suyuti Abdurrahman, kusan ba wani fanni da bai rubutu ba, ya ce sai mathematics shine kadai yake ba shi wahala. Yace da ya fara solving wata matsala ta mathematics sai ji kamar an aza dutse a kan shi.
Ya Rasulullah.
Kasancewar na yi karatu a da farko, na yi karatun boko a abin nan a rayuwata, na hada da karatun Arabiya, wannan bai hana ni na samu damar na je na karanta law ba. So musamman na yi science, na zauna bayan na yi art asali a makaranta, asali art na yi. To amma daga baya, don nakan sa wa kaina abu kuma sai Allah ya taimake ni akai.
Alhamdulillah.
Daga baya sai na jarrabtu ina son in karanta sciences, kuma sai na koma na zauna aka koyar da ni, na je ni jarraba sai da credit 8.
Alhamdulillah.
To wannan sai ya bani damar yanzu in ina son in karanta kaza fannin abin nan sciences ko social sciences ko zan iya.
Kwarai da gaske.
To sai wannan harkar information technology da ta ainihin fito, sai ya zama harka ce wadda ana da buƙatar a samu ƙwarewa akan harkokin kimiyya da fasaha irin nasu kwamfuta, intanet da makamantansu a wannan zamanin. Kuma wannan na daga cikin hanya da musulmi za su yaɗa manufofinsu da da'awarsu. To dan menene za mu bari a bar mu a baya?
Sosai.
To sai na ga cewa in muna son mu zama kyakkyawan, wato abin da muke faɗi a fi fahimtar mu, shine abubuwan da muke cewa mutane su sai su ga mu muna tafiya muna yi. Misali, za ka samu cikin ainihin manyan malaman musulunci, al-Imamu Ibn Rushd ɗin nan, kamar yadda na ce, in ka zo wajen fiqhu gogaggen malamin fiqhu ne, ba wai fiqhu malikiya ba, ya kware a dukkan fannoni na fiqhu gwargwado yadda Allah ya hore mishi. Sannan in ka taho fannin abin da ya shafi ilimi na sciences, yana da baiwa da Allah ya mishi ta musamman game da ilimin likitanci. Ga al-Imamu Ibn al-Qayyim, zaka gan shi gashi nan wajen abin da ya shafi ilimi ne na abin nan hada medicine, pharmacy, ilimin pharmacy, abin da ya shafi ainihin ilimin medicine, in ka taho biology, in ka taho harkokin geography da sauransu. A to wannan dama ce ta samu gare mu mu musulmi a yau, mu je mu ainihin yi wannan karatu ba dan komai ba, domin mu ainihin wato taimaki addinin mu wajen mu yaɗa shi cikin gaggawa, da kuma mu kare zargin masu zargi da suke irin abubuwan da makiyan mu suka buga watannin baya, kamar yadda na ga hirar kunan da ainihin Dr. Ibrahim, Allah ya saka mishi da alkhairi. To akwai buƙatar musulmi ya zama mun shiga cikin wannan harkar mun santa.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske. To wannan shine abin da ya yunkurar da ni.
Ok, to kafin mu shiga a waɗansu fannoni na musamman, a cikin malaman da kace ka yi karatu a wajensu, ko da yake ba ainihin ɗalibi na jami'a ba, yawancinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Shin wannan shine ya sa mutane suke kallon kana da wani ra'ayi daban a ainihin ta yadda kake gabatar da wa'azinka da sauransu?
To zai iya zama haka ta wani fannin, kuma ta wani fannin zan iya cewa ba haka ba ne, domin a cikin bayanai na ba ina nuna kamar cewa mafi yawancin malaman da ne karatu wurinsu 'yan ƙasar waje ba ne, a'a. Amma wato abin da nake ƙoƙarin bayyanawa shine wasu mashhuran darussa da na karanta su ne galibi suka zan a wurin waɗancan. Ba haka ba, ai tun farko na mutumin da ya sauke Alƙur'ani a hannun malamai 'yan uwan shi baƙaƙen fata, ai kaga Alƙur'ani shine gaba. Yau wato ina fahimtar wato daga irin tarbiyyar da na samo ne ta karatu sai ta haifan mini da na zama yadda nake, sai har mutane suke min wani kallo. Misali, a ƙashin gaskiya, a irin yadda aka saba mutane suke tasowa a ƙasar nan shine galibi akan yi tarbiyyar su ne akan ainihin su tarbiyyantu wajen bin fiƙihu na malikiya, wato na mazhabi guda. Domin sai na samu kaina a ƙashin gaskiya ba a tarbiyyance ne akan bin wata mazhaba guda ɗaya ba. An tarbiyyance ni ne a tsantsar bin Alƙur'ani da hadisi, amma a bisa fahimtar malaman farko, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Don haka matsayin Imamu Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbali da Abu Hanifa da Auza'i da Abdullahi bin Mubarak da sauran malaman nan a wurin mu duk ba ma fifita wani, muna ɗauka dukkan su malaman kirki ne, mutanen gaskiya ne. To duk wanda ya wata matsala ta taso, in muka bincika akan wannan matsala ya yi fassara wadda fassarar nan tana da facts, hujjoji da za su goyi bayanta daga Alkur'ani da hadisi, sai mu mara wannan abun baya. To sai ya zama A yau ta iya yiwa ka ji ni na ɗauki wata magana wadda ta tabbata a cikin mazhabin Imamu Malik. A gobe sai ka ji ni na ɗauki wata magana mai yiwa wannan maganar kuma ta tabbata a wurin mazhabin Imamu Abu Hanifa ko abin nan. To wannan ita ce irin tarbiyyar da na samu, kaga ko haka ya kamata in zama. To wannan ina ga shi yake sa ko mutane suke kallon to wannan ko wani abu ne ya zo da shi wanda yake ba a san shi ba a ƙasar nan. Wannan ni ba ni cewa ba a san wannan abun a ƙasar ba, an san shi a ƙasar, yana nan, malamai sun san wannan abu. Domin me? Daga irin yadda muka ga yadda suke karantarwa a zauruka, muka san cewa ai ba wani sabon abu muka zo da shi ba. Domin su a zaurukan nan in suna karantar da mu littattafan fiqhu na Malikiya kamar Muktasar da Askari da Risala da Iziya, za su nuna ai wannan maganar da Imamu na Maliku ya faɗi, amma ai ga Ibn al-Qasim ya faɗi akasinta, kuma sai ka ji sun ce wannan ta Ibn al-Qasim babu laifi a ɗauke ta a aiki da ita. Ashe duk suna nuna mana limaman nan limaman shirya ne. To don yau an samu wani ya bayyana wannan abin da suke karantarwa a zaure, ina ga munna ya kamata su yi cewa manufarsu ta tabbata.
To dama shi wannan fanni na mashabobi tana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna.
Alhamdulillah.
To ka fara yin bayani game da inda wata mazhaba ta bullo ta Malikiya. A yawancinmu a wannan fanni na duniya wannan shi muke bi. Sa'annan kuma sai ya zamana akwai waɗansu wurare za ga cewa hatta shari'a musulunci ita kanta sun danganta ta ga mazhaban Malikiya. Ya zamana in ka ɗauko na Hambaliya ko ka ɗauko na wani daban, sai ga cewa abin ya zo da rikici ko da musu da sauransu. Shin akwai shari'a wadda ta ce in kana wannan ɓangare da ya fi zama yawancin shi mazhaban Malikiya ne, idan ka bi wata mazhaba laifi ne ko an kauce ma hanya?
To a ƙashin gaskiya, da farko dai tukunan na son mutane su gane cewa ba ma inkarin mazhabobi mu, ba ma musun mazhabobi, ba kuma ma musun malamai ko littattafan fikihu. Sai dai abin da muke cewa shine duk sanda matsala ta taso, ya kamata jama'a su san cewa kowace matsala tana da malamanta. So abin nema a nan shine sai a nemo malamai akan wannan matsala su zauna su fitar da mafita ingantacciya. Su waɗannan matuƙar sun amsa sunan malamai ɗin nan, ba zuwa za su yi kawai su ce a ga abin da mazhabi kaza ya ce kawai shikenan. A ƙashin gaskiya mutane da suka samu kansu a halin kuncin bincike da kayan aiki a da sun zauna a haka, don haka ba a zargin su, ana yaba musu, ana shi musu albarka, ana musu addu'a. To amma a yanzu an samu halin wadatuwa da bunƙasuwar ilimi, ga manyan malamai nan waɗanda ake da su tun daga nan Najeriya har ko ina, waɗanda in matsala ta tashi sai a je a nemo malaman nan a ce to yanzu abin da ake so, mecece tantantacciyar magana ingantacciya akan wannan harka? To a nan kaga ashe ga mutumin da ya samu kanshi a halin ba malami ba ne wanda ainihin za a bashi fatawa ne. Shehu Usmanu ya tabbatar a cikin littafi gashi nan a gabana, Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawab. Wannan littafi Shehu Usmanu ya rubuta shi. A cikin ainihin wannan littafi Shehu Usmanu, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya tabbatar da cewa babu shakka duk sanda aka ce ga magana ta zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunan wannan magana shari'a, wajibi ne dukkan musulmi ya bi. Sannan ya ce Allah bai wajabta wa wani bin wata mazhaba ƙwaya ɗaya ta musamman ba. Sai ce to amma ga mutumin da ya zama muƙallidi ne, wato yana sauraron fatawa ne ta malamai su bashi dan ainihin ya ƙaru, to a nan babu laifi ya riƙe wani limami guda ɗaya ko wata mazhaba guda ɗaya. To ashe a ƙarƙashin wannan abin duk da ya zama harka ce wadda take da alaƙa da ainihin wato za a fitar da fatawa ko ana neman wa mutane mafita a kai, a irin yadda bunƙasuwar ilimi na addinin musulunci ya kai a yanzu, ba daidai ba ne kawai a ce za a yanke wa mutane hukunci da mazhabi guda. Wannan yau gaskiya saboda Allah babu inda ake ɗabbaka wannan tafarki. Duk inda aka tashi ana tsayawa ne a gane wannan maganar da muka sani a cikin mazhabi, shin ita ce daidai ko ko akwai wata wadda ba daidai ba? Domin a mazhabin shi kadai akan samu saɓani maganganu biyu ko uku ko
Yau wato samun saɓanin kan mazhabin ne sai ya zama na idan kai kana bin wannan mazhaba, sai a ce ainihin shari'ar ko ra'ayin ko kuma ainihin daidai ilmin wannan mazhabi shi ya kamata ka bi.
To ai abin da nake cewa, yanzu in mun ce mun lazimta wa mutanen ƙasar nan Malikiya, cewa Malikiya aka taso kamar yadda malamai suke ta fitowa suna faɗi. Malamin da ya rubuta littafin Askari mutumin ƙasar Iraq ne, amma Malikiya ne. Don haka Malikiyar irin ta Iraki ce. Ta sha bamban da irin nau'in Malikiyar da ke cikin Muktasar da Risala da Ahalari, domin Muktasar da Risala da Ahalari Malikiya ce ta ƙasar Andalus, present day Spain. Izziya ita kuma Malikiya ce, amma irin Malikiyar ƙasar Masar. Yanzu waɗannan littafan da na lissafa kamar guda biyar haka, dukkansu Malikiya ne. Amma a yayin da mai Risala ya ce a yi kaza, sai mai Askari ya ce kada a yi wannan abu. Bari buga misali. Mai littafin Askari da ya zo kan wata matsala cewa yayin da mutum ya zauna a raka'a ta ainihin wato, ya taso zai zauna a raka'a ta biyu, sai ya manta a sallah azhar ko la'asar ko makamantan haka, sai ya manta sai wuce bai zaman tahiya ba. Sai mai Askari sai ce lallai sai ya ci gaba, in ya sake dawo sallar shi ta ɓaci. Sai mai Ahalari kuma ya ce a'a, zai iya ci gaba, in kuma ya dawo sallar shi ta yi, sai dai ya gyara da ainihin hukuncin da ya kama shi na kabli ko ba'adi. To yanzu a cikin mazhabi ɗaya sun yi karo da junansu. Ka ji misali na ɗaya. Mai Muktasar ya nuna cewa in kana da mata biyu ko fiye da biyu, za ka iya ainihin shiga ɗakin wance don ka ɗauko kaya ko wata buƙata. Ba wai ka je ka ha'ince ta ko kai, a'a. Misali, kana da wata taguwa da kake so ka sa ko ka manta agogon ka ɗakin wance, sai zama ba ranar girkin ta ba ne, ya ce babu laifi ka shiga ka ɗauko. Mai Muktasar kenan. Mai Izziya ko sai ya ce haka bai halatta ba. Yanzu wannan a cikin mazhabi guda kenan. To yanzu in muka ce mutane ku bi mazhabin Malikiya, to a cikin mazhabin Malikiyar zai zama wannan ya ce haram, sai wannan ya ce halal. To ashe a mazhabin Malikiya ana buƙata a yi ta haƙiƙi a gane cikin biyun nan da ke karo da juna wacce ce daidai. Don in aka ce duk daidai ne, to Imamu Malik a cikin littafin Ibnu Abdulbar, Ibnu Abdulbar ya ruwaito a cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Ibnu Abdulbar malami ne da ya rasu yau kusan shekara 1000, mutumin ƙasar Andalus. Ya yi sharhin Muwatta wanda har yau ba a yi Muwatta sharhi irin shi ba. Sunan shi At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Imamu Ibnu Abdulbar ya ruwaito cewa ta Imamu Malik ya ce, yaya za a yi maganganu biyu masu karo da juna su zama dukkan su daidai? Ya ce gaskiya ƙwaya ɗaya ce. To tun da gaskiya ƙwaya ɗaya ce, yanzu nan zan shiga ɗakin matata wance don in ɗauko takalmina ko agogona ko littafi na a halin ba ranar girkinta ba ne, na bi magana mai Muktasar kenan. Sai wannan ya ce Muktasar ya ce ba laifi, sai wani ya ce kar ka sake ka shiga, ahir Izziya ta ce da laifi. To yanzu a cikin Malikiyar a haka yanzu ni mai neman fatawa an ruɗa ni kenan.
Kwarai da gaske.
To shin dole ne za a tsaya a tantance cikin biyun nan wanne ne daidai ko? To haka muke cewa ita kanta Malikiyar in ka haɗa ta da Shafi'iyya, dole a tsaya a tantance wacce ce daidai. In ka haɗa ainihin ita Shafi'iyyar da Hanabila, wacce ce daidai? In ka haɗa ta da, to sai muka ce to duka mazhabobin nan dukkan su malaman kirki ne, kowa kuma alheri yake hari. To tun da an tabbatar da dukkan su nagari ne, a ƙarƙashin wannan idan aka zo zama na malamai aka fitar da matsala ɗaya sai ta dace, wannan matsalar ta dace da mazhabin Hanabila, to ka a ce wannan zai kawo ruɗani. A'a, sai a bayyana wa mutane domin mutane sun amince da malamansu, malamansu su fito su yi musu bayani, bayani wanda zai gamsar da su. To amma abin da ya shafi fatawa kai da wani, sai ka fahimci mutum ne wanda yanzu yake ƙoƙarin ya fahimci ina aka sa gaba, sai ka ce mishi to kaga ga abin da ainihin ya zo a cikin littafin Ahalari, riƙe kai aiki da shi, ba a yi laifi ba. To amma abin da ya zama matsala ce ta gaba ɗaya, ba za ka gina mutum akan wannan abun ko ku gina al'umma gaba ɗaya akan wannan abun ba. Wannan rikicin da kuke ganin cewa in an yi haka zai kwanta, zai iya tashi wata ran a wannan ƙasar, ko kuma su waɗannan jama'a ta kuran da suka je wata ƙasar wannan rikicin zai iya tashi. To ashe sai a fitarwa da mutane mecece mafita. Misali yanzu malaman Najeriya da sauran malamai suna saɓani akan shin yanzu kamar mu mutanen Najeriya da sauran West African countries, ƙasashen yammacin Afirka, Ghana da makamantansu, za mu iya ɗaukan ainihin haraman mu ta aikin hajji ko umra a Jidda, ko kuwa Ba za mu iya ɗauka ba. Don an ce ba za mu iya ɗauka ba, mu miƙatin mu yana Juhfa, Juhfa kuma ƙauye ne wanda ruwa ya haɗiye shi. Rabigh ake cewa ya halatta za ka iya tsaya daga Rabigh. To Rabigh ɗin nan kuma asali Rabigh ɗin ba ta kai zuwa Juhfa ba. Kamar abin da aka ce ana so ka yi shi ne a nan cikin garin Kaduna, sai ka ƙetare, sai da ka je can Rigacikun, kaga abin nan ka wuce. Ko abin da aka ce bari ka kai Rigacikun, sai kai shi tun daga nan cikin garin Kaduna. To shin haka mutane za su ɗauki haraman nan daga Judda, ko kuwa za su ɗauka ne a saman jirgin sama? Yanzu wannan matsalar ai ana da saɓani a kanta a matsalar duniya gaba ɗaya tsakanin malamai, haka kuma tsakanin malaman Najeriya. Ai akan samu malaman da ke tsayawa su tantance su ce to kaza shine mafita. To da wannan ne mu muke cewa tun da dai mazhabobi ɗin nan dukkan su ba barna ba ne. To amma waɗanda suka faɗi fatawoyin mazhabobin nan malamai ne da su kansu sun shaida cewa sukan iya kuskure, sukan iya yin daidai. Al-Imamu Abdul Wahhab Sha'rani a cikin littafin shi At-Tabaqat al-Kubra ya ruwaito wannan daga malaman mazhabobi cewa sukan iya daidai, sukan iya yin kuskure. Imam Malik ya faɗi haka. Akan haka duk sanda aka iya gano cewa wane abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba zagin shi za a yi ba, don an san ba barna ya nufi, gyara ya nufin yi. Kuma kai ɗin nan Allah zai iya maka baiwa a matsayin yadda muke da manyan malamai a duniyar ilimi a yau, ko kuma manyan malaman ilimi a Najeriya nan, za su iya gane cewa wannan maganar da wane ya faɗa suna ganin ba daidai ba ce, amma ba ya nufi ya saba ba ne, sai dan halin da ya samu kanshi a ciki. Kamar Abu Hanifa, an yi tabbatar da uzurin shi shine ya rayu a lokacin da akwai kuncin littattafai. To zai iya faɗin fatwa, sai zan shi kanshi kafin ya mutu sai ya samu dalilin da zai sa ya saba ta, kamar shafa akan hufi. Da yana cewa ba za a shafa akan hufi ba, dab da zai rasu sai kuma aka ga yana shafa akan hufi. Malam, ka ce ba kyau, sai ya ce eh, da ban ga dalili ba, yanzu na ga dalili, shi yasa na ce. To amma har ya kwanta ya rasu yana ganin cewa in ana matsalar fari ba za a ainihin yi roƙon ruwa ba, ba za a yi sallar roƙon ruwa ba. Amma almajiran shi sai suka zo suka ce a'a, za a iya yi. Dan haka aka samu al'imamu Muhammad a cikin Muwatta shi ya saba Abu Hanifa a wajen rabin littafin nashi, ya saba malamin shi.
To malam, kaga yanzu mun yi wajen minti 30 da wani abu. Ba mu yi nisa ba, kuma na tabbata akwai masu sha'awan su bugo waya su maka tambayoyi.
Haka yake.
Amma abu ɗaya ne da ya fito daga mazhabobin nan, shine bayani. Bayani na ilmantar da mutane akan shari'a musulunci, wanda yake gaba ɗayanta daga haihuwa zuwa mutuwa komai yana cikin Alƙur'anin Karim.
Insha Allah.
Me zai sanya su malaman nan a ko'ina suke ba za su tsamo ainihin kalmomin Ƙur'anin su yi musu bayani ba, sai an tsaya sai ya zamana sai an bi yadda mazhabobin suka yi sharhi kan abubuwa? Dalili, kila akwai dalilin yin sharhi, domin shi Ƙur'ani tun ran da aka fara saukar da ayoyin farko har zuwa na ƙarshe, muna da bayanin cewa an yi shi na wannan lokacin ne, na shekara 1000 ne, na littafin kafin duniya, littafi ne wanda yake a zaune kamar ni yadda kai muke da numfashi, kuma duniyan tana canji.
Haka ne.
Kuma shi wannan littafi, tun da yake littafi ne ginshiki na rayuwa, akwai bukatan a daidaita shari'a da yadda zamani ta zo.
Haka yake.
Shin shi ne wannan ya kawo bambancin ra'ayin mazhabobi ko kuwa?
To a ƙashin gaskiya, kamar yadda ka ce, Alƙur'ani dai babu shakka littafin shirya ne, kuma duk abin da ake nema ya dace da kowane zamani. Amma kar mu manta da wanda aka aiko wa Alƙur'ani ɗin, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mai fassara, mai bayani na ainihin Alƙur'ani ɗin, saboda Allah yana cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Alƙur'ani don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. To a ƙarƙashin wannan, mai bayani da sharhi da fassara na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba zai yiwu mutum ya wadatu da Alƙur'ani shi kaɗai ya fahimci Alƙur'anin ba, labudda sai sunna ta taimaka mishi. Don ga sahabban da aka saukar da Alƙur'anin a tsakankaninsu, amma suna karanta Ƙur'ani sai su kuskura fahimta. Bukhari da Muslim sun ruwaito ingantaccen hadisi, wani sahabi da ya karanta ayar azumi da inda Allah madaukakin sarki ke cewa Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Da dare rakin azumi, wato da dare, daren azumi da dare, ku ci ku sha har sai kun iya bambance farin zare daga bakin zare na dare, sannan sai ku cika azumi kuma zuwa dare. To sai wannan sahabi sai fahimci zahirin farin zare da bakin zare, sai ya samo fari da bakin tarnaki kamar abin daura akuya, sai ya saka ƙarƙashin fulan shi, sai kulle ƙofa, ya ta cin abinci, wai yana tunanin har sai gari ya waye, rana ta fito ɗoɗar, yadda ɗakin ya yi haske, ya iya gane wannan ne fari, wannan ne baki. Sannan shi kanshi da ya gama yin hakan, ya ga gari ya waye, ya iya bambancewa, sai ya gane ya yi kuskure. Sai tafi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya dariya ya ce lallai matashin kan naka yana da faɗi, har ya iya rufe dare da rana gaba ɗayansu, dare da yini. Sai ce ai wannan dare da bakin zare da aka ce, ai ana nufin duhun dare, farin zare ana nufin hasken alfijiri. Wato yanzu ga sahabi bai fahimci aya ba sai da Annabi ya bayyana mishi. To da tafiya ta tafiya, mutane suna rauni game da fahimtar harshen Larabci, game da ilmomin da za su taimaka mutum ya fahimci Alkur'ani. Shine aka samu manyan malamai irin su al-Imam Shafi'i suka zo suka fara tsara ka'idojin da za a bi a iya fahimta ainihin Alkur'ani da sunna. Waɗannan ka'idoji sai ake kira ka'idoji na ilimi na usulul fiqh, wato ilimin jurisprudence. Imam Shafi'i ya fara rubuta littafin shi, ya sa mishi Ar-Risala. To daga nan ne sai malamai in suka zo sai su bi waɗannan ka'idoji, sai su fitar da hukunce-hukunce a Alkur'ani da hadisi. Ashe kaga waɗannan ka'idojin da malamai suka kawo kamar manual ne ga wanda ya siyo wata na'urar bature, ya siyo littafin da zai mishi jagoranci. To wannan babu shakka ba mu iya cewa a yanzu babu malamin da zai yunkuri ya duba Alkur'ani ko hadisi ya fahimci shari'a, amma da zai taka ta hanyar waɗannan manyan malaman fiqhu, al'amarin nashi zai fi zama a bayyane, zai fi samun shi cikin sauƙi. Domin kamar yadda Turawa ke kere-kere ne, wane ya kera kaza, in ya zo mai wa wani abu ya gagare shi, in kai ka zo sai ka aza madadin ka faro daga fari. To Imamu Malik ya yi zantutuka akan fiqhu, Imamu Shafi'i da sauran manyan malamai, in ka ɗibo maganganunsu sai su haskaka maka, sai ka fahimci Alkur'ani da hadisi. Ashe kaga a nan maganganunsu suna nan suna da amfani wajen taimakawa a fahimci tsantsar shari'a ne, insha Allah.
To, Muhammad Awal, ka yi mana shimfiɗa mai faɗi ƙwarai da gaske. To yanzu bari mu shiga cikin abubuwan da suke mun ɗan keɓe muna so mu maka tambayoyi a kai. Ko da yake a halin yanzu da yake mun ja lokaci da yawa, wayar telefon da za a bugo a samu a hira da malam bakonmu ita ce 241701. Daga yanzu ana iya bugo waya a fira da Muhammad Awal Adam Albani, 241701. To, cikin shika-shikan musulunci, bayan yarda da Ubangiji da annabin shi, sai sallah. Wani abu mai muhimmanci ƙwarai game da addini da rayuwa shine lokaci, lokacin da aka tsaida a gabatar da addini bayan yadda ya kamata a gabatar da shi. To, muna da labarin cewa kana da ra'ayin yin sallar Juma'a da safe ranar Juma'a kamar ƙarfe 9 zuwa 10. Ba ma kana da ra'ayin ba, an ce ka yi. Akwai cikin mazhabobin nan wani ƙaƙƙarfan abu da ya sa ka yi wadda kila har ka samu waɗanda suka biyo ka aka yi?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi cewa sallah na ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na addinin musulunci. Kusan a ce ita ce rukuni mafi ƙarfi bayan kalmar shahada.
Kwarai da gaske.
Kuma daga cikin sallah, lokacin sallah na daga abu mafi ƙarfi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wajibi ce ga duk wanda yake mumini. To wajabcin kuma banda wajabcin ma wajibi ne ainihin a yi ta akan ainihin lokacinta. Lokutan sallah ɗin nan kamar yadda na faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga bayyana, sahabban shi sun yi aiki da waɗannan abubuwa da ya bayyana. Ya rage mana kawai yanzu shine a je a binciko menene fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sannan da kuma sauran fassarori da manyan ainihin malamai daga ainihin cikin malamai na fiqhun musulunci ainihin suka yi. Ina fata an gane.
Mun sami waya yanzu daga hannun Malam Ibrahim Balarabe, amma zan roƙe shi. Malam Ibrahim, kana sauraron mu? To, do Allah sai ko da yake layin ka dai Ga yadda yake. Ka karasa wannan, sannan sai mu je ga wurin Malam Ibrahim, ko da ke layin nashi ba kyau.
Haka ne. Ya rage mu je mu binciko menene Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara na daga lokutan sallah game da wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Ya zo ainihin a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda kai tambaya a kai, musamman mu tsaya kan sallar Juma'a. Matsalar ba ra'ayi ba ne, domin abin da ake kira ra'ayi shine abin da bai zo a Qur'ani ko hadisi ba, fahimtar wane ne. To amma abin da ya zan ya zo a ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za a kira shi ra'ayi ba. Ita dai sallar Juma'a da ake magana a kai, wato ina son jama'a su ɗan kankare ƙarfe 9 da suke naci a kai. Asali ba ƙarfe 9 ne abin da aka ce specifically ba, wato musamman, a'a. Abin da ake nufi daga hantsi, daga hantsi, duk lokacin da za a kira shi hantsi wanda ya halatta a yi sallar walaha ko a yi sallar idi, to daga wannan lokaci ya halatta ranar Juma'a za a iya fara yin sallar, za a iya sallar Juma'a. To sai ya zama ya tabbata a cikin sunna za a iya yi a ainihin farkon hantsi, shine kwatankwacin ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko kuma daidai kusan tsakiyar gaba da wannan lokacin kamar zuwa 11. Kaga kamar farkon hantsi da tsakiyar hantsi da kuma daidai lokacin sallah azhar, duk wannan ya zo a cikin sunna. Ya zo a cikin hadisin Bukhari, ya zo a cikin hadisin Musnadul Imami Ahmad da Sunanul Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Sahalu ya ce, mukan yi sallar Juma'a mu tafi gida, har ma muna bin bango domin neman inuwa. Ka fahimci wannan? Wato suna bin bango lokacin neman inuwar da za su fake. Domin yana nuna kenan wannan rana ma bata riga ta zawali gaba ɗaya ba, don in rana ta zawali gaba ɗaya cikakkiyar inuwa za ta fita. A yayin da ya zan kana bin bango kuwa kana nema, ya nuna an yi sallar kenan tun kafin rana ta zawali. To wannan ya zo cikin Sahihul Bukhari.
To
Ina dan zuwa
Ka san lokacin namu.
Eh, amsa tambayar ka nake. Na biyu, ba Annabi kadai ba, an samu sahabban shi kamar Ammaru dan Yasir, kamar Muawiya, kamar ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abubakar Siddiq. Duk ya tabbata ya zo a cikin littafin ainihin al-Musannaf na al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba, wanda malamin Bukhari ne, da isnadai ingantattu cewa waɗannan sahabbai sun yi sallar ainihin Juma'a da hantsi. Ya zo ainihin a cikin waɗannan tafai da na faɗi. A kamar yadda ka ce, an samu wasu dalilai kamar banda waɗannan hadisai na wasu malaman mazhabobi. An samu kamar Imamu Ahmad bin Hanbal ya mara wannan matsala baya. Kuma kafin Imamu Ahmad bin Hanbali ga malaman fiqh daga cikin sahabbai su irin su Ibnu Mas'udin, su Ammaru dan Yasir, da ainihin irin su Abubakar Siddiq. Don haka don mutum ya yi sallar Juma'a da hantsi ƙarfe 9 ko 10 ko 11 babu laifi ba ne. Abin da zai zama laifi shine ya ce wanda ya yi sallar Juma'a daidai yadda aka saba ɗin nan laifi ne, to sai a ce wannan ya yi ta'addanci. Abin da muke cewa, ya tabbata Annabi na yin wannan, ya tabbata Annabi na yin wannan. To wannan shi ake kira ikhtilafu tanawwu, nau'i nau'i, za a iya wannan, za a iya wannan. To abin da sunna ta lazimta game da duk abin da aka samu wannan shine wani lokacin ai wannan, wani lokacin ai wannan.
To yanzu kai wanne kake yi da mabiyanka, don dai an tabbatar kayi din da wannan lokaci?
Mun yi sallar Juma'an mu ta farko a masallacin Juma'an da nake limanci. Mun yi sallar Juma'an mu ta farko ƙarfe 9 na hantsi muka yi ta.
To yanzu kuna yi ko kun daina?
Muna yin sallar Juma'a yanzu ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30. Ba mun daina ba ne don bai halatta ba, amma abin dama da muke nuna mutane shine ne abin da ya shar'anta, abin da ya zan shari'a ce ta musulunci, in aka samu wani ya aikata shi bai yi laifi ba. Don haka mun aikata wannan abin da muka aikata sai zama an motsa tunanin malamai su tashi su yi bincike, abin nan da muka aikata daidai ne ko ba daidai ba. To abin takaici sai muka ji wasu malamai ne, wasu ma ba malamai ba ne, yan uwanku ne yan jarida, sai wasu ke cewa wai hadisin wai bai inganta ba. To abin da muke cewa, ka'ida game da ilimi, in hadisi ko in ilimi ba harka ka ba ne, kakka shiga. In aka samu hadisi guda ɗaya ya zo hanya ɗaya matacciya, ɗaya mai kyau, shin wannan hanya matacciya tana nuna ta lazimta a aje waccan mai kyau? Ba ta lazimta ba.
Suna ishara zuwa ga wani hadisi wanda Bukhari ya raunana ɗaya daga cikin mai riwaya, cewa tun da Bukhari ya raunana wannan mai riwaya, wai Bukhari ya raunana hadisin. Kaga wannan shirme ne. Dan haka muke cewa duk wanda bai karanta hadisi ba kai sake ya shiga harkar. Akwai bambanci tsakanin ka ce isnadin nan mai rauni ne da ka ce hadisin mai rauni ne. A'a, isnadi kaza zai iya zama mai rauni, amma hadisin fa sai zama sahihi. Ga misali, ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari.
Abubakar Moriki da ke wayar da Allah, ci gaba.
Daga Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Uthman ya ruwaito daga gare shi cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin Bukhari da Muslim. Amma an danganta wannan hadisi cewa Aliyu ya ruwaito shi, sai malaman hadisi suka ce hanyar da aka ruwaito ta Aliyu matacciya ce, mawdu'iya ce, kaga ta akai. Amma wacce hanya ta inganta. To yanzu shikenan ta Usman. To yanzu wannan hanya ta inganta, dan wannan bata inganta ba shikenan sai a ce to asalin hadisin ne? A'a, ana magana akan wata hanya ne. Misalin mutane biyu ne, ɗaya ne gaskiya, ɗaya makaryaci, sai suka kawo labari ɗaya. Wane da ya kawo sai aka ce kauka ba mu wuri, kai makaryaci ne. Wane mutumin kirki ya kawo sai aka karɓa. Shikenan sai a ce dan wani makaryaci ya taɓa ba da labarin maganar ba za a karɓa ma daga bai gaskiya ba? Wannan ba hujja ba ne. To a kaddara kuma cewa wannan asari ko wannan asari bai inganta ba, sai a ce a ture shi. To sauran fa? Aƙalla muna da asarai guda biyar lafiyayyu da hadisan Annabi waɗanda suke tabbatar da za a iya sallar Juma'a kafin zawali.
To abin da muke buƙata a nan shine, idan akwai irin waɗannan abubuwa wanda an taɓa yi, aka tashi aka kawo ra'ayoyi daban-daban, kila har abin ya so ya sosa rai.
Na'am. Na'am.
To ƙarin bayani ya so a yi ma mutane irin wanda kake a halin yanzu, wanda kuma kila a lokacin babu isasshen lokaci ko kuma babu kafan watsa labarai, sai dai irin yadda kake bi gari zuwa gari ana ilmantar da mutane, wannan ko sai duniya ta tashi ba gama ba.
To abin da yake faruwa, 'yan jaridu ba su sauraron mu.
Ba magana 'yan jaridu ba, ina zuwa, ina zuwa. In ka ce 'yan jaridu ba su sauraron ku, ni ban yarda da wannan kalma 'yan jarida ba, don jarida ba zaman lafiya ba ne, ma'aikatan watsa labarai za ka ce.
To ma'aikatan watsa labarai ba su sauraron mu.
ba su mai A'a, ba maganin ba, wasu ku gudun su suke yi.
A'a.
Wasu kuma da suke bin su suna bin su don su gina kansu ne kawai.
To gwamma da ka ce wasu, amma ni in na ce mu ina nufin mu su Muhammad Awwal Adam da muke da a dawo zuwa ga Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar malaman farko. Duk sanda matsala ta faru, mukan ce a saurare mu ga abubuwan nan don kar a je a ba da labari saɓanin abin da muke akai, a ji daga bakin mu. In aka samu wani ɗan jarida har ya hira da mu, to ya haƙuri, ma'aikacin watsa labarai da ya yi hira da mu, in ya ji irin maganganun sai ya kisawa.
ma'aikacin watsa labarai,
Don me zai ga waɗannan maganganun ai suna goyon bayan abin da aka ce mun aikata ne. Shi ko zai zama mai yiwuwa yana son ya ji abin da zai dace da irin hayaniyar da ake ne a gari.
To ba haka ne aikin watsa labarai ko jarida kamar yadda ka ce, menene hujja domin ilmantar da mutane da wayar musu da waɗanda ka tana akwai wani ya kamata shi Ibrahim Balarabe layin shi ba kyau, amma yanzu akwai Alhaji Abubakar Moriki, haka ne?
bari
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam wa
Da farko dai ka hanyar komi kai mai wannan tasha, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Don alhamdulillah wannan kwakule-kwakulen alheri da kake babu shakka ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Domin satin da ya wuce kayi hira da wani mutum, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
To wannan malami da ya iso yanzu shi ma muna fata Allah ya saka mashi da alheri.
Amin.
Yanzu ya tada ainihin mu almajirai da kuma malaman shi daidai cewa wannan abin da yake faɗa na maganganun mazhabobi wajibi ne idan malamai suka ga wani ya aikata wani abu, maimakon a zarge shi, wajibi ne wannan mutum a yi mishi tambaya, don Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fasa'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Wajibi ne shi kuma wannan malami a game da mazhabobin nan su kuma Imamu Malik da sauran mazhabobi, a duk abin da aka san zai kawo fitina ga ainihin mabiya, to sai a taru da malamai kamar yadda yake ɗin nan, na goyi bayansa. Bayan haka ina so kuma in yi mishi tambaya.
Bismillah.
Tambayar da nake son in yi mishi, shin malam Idan mutum yana son ya same ka domin ya maka tambaya a natsuwa, ina ne adireshinka kuma ina ne ainihin mutum zai je don ya same ka, shi ma ya karu. Ina fata Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wassalam, Alhaji Abubakar Mauriki. Yanzu kuma layi a sake yake, amma da yake sharhi ne da kuma wannan tambaya sai a bashi kafin.
To Allah ya saka da alheri. A taƙaice dai nakan zo nan Kaduna kusan duk ranar Lahadi insha Allahu ta'ala, ina yin karatun Bukhari a wani masallaci a nan abin nan Locust na Anguwar Rimi. Na ji suna cewa wurin Kudus, ni ma wannan makon na fara je masallacin Kudus duk ranar Lahadi. To ina ganin wannan zai iya baka damar in ka zo, ba wai a lokacin tunda kamar yadda kace a natsa kake so, to in ka zo sai in baka lokaci da zaka je Zaria, sai mu zauna a gida sai kai tambayoyi, tunda ka ce a natsa ne. Tunda ba a nan Kaduna nake ba, zuwa nake in karantar in koma, ina koma Zaria kuma zan samu suna jira na, zan musu karatun Sahihu Muslim a ranar Lahadi din. To kaga ashe ba zan iya zama a lokacin na gama wannan darasin a nan in tsaya sauraron ka ba. To amma in ka zo nan zai bani damar sai in ce to rana kaza ƙarfe kaza ka zo, ga adireshi na, ka same ni ainihin a Zaria. Amma generally address ɗina shine number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria. Wannan shine kamar wurin da yake kamar matsayin office gare ni. Amma akwai ainihin number
Number 7
Zobe Road.
Post, aha, okay.
Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria. Akwai wannan office kenan. Akwai kuma gida number 15 Bindare Street, shi ma Muciya, Sabon Garin Zaria. To amma kusan sunan ya zama ya shahara a Zaria, duk inda ka saukan ka ce kai ni gidan Albani, dai ka haɗu da ɗan acaba zai kai ka insha Allah.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To madalla. Muhammad Ahmad daga Kabala, kana tare da mu?
Na'am.
To bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni malam?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Malam, gaskiya muna farin ciki ga wannan program ɗin da shi Khalifa ya gabatar da shi. Sannan kuma muna maraba da zuwa ga malam. Ni ina da wasu ɗan tambayoyi game da abin da ya shafi fannin ilimi. Kamar misali fikihu wanda muke karantawa yanzu. To a malam, ina da tambayan cewa shin idan har mutum yana so ya karanci fikihu kamar yadda malaman fikihu suka rubuta shi fikihun nan, ta wani fanni zai fara, saɓanin yadda malamanmu wanda manyan malamanmu da wa'ansu wanda muke zuwa karatu wajen su wajen zauri, wanda su suna fassara mana ne a gwargwadon fahimtar da suka yi ma kalmomin, saɓanin yadda asalin malaman fikihu suke nufi ga kalmomin?
To tambayar kenan ko Malam Muhammad Ahmad?
Insha Allah.
To madalla, zai baka amsa yanzu, kuma za mu ga mai bugun waya na gaba.
To.
To Malam
To a bashi amsa wannan ko?
Eh, a bashi amsa.
To a taƙaice malamin, Allah ya saka da alkhairi, yayi kukan cewa akan samu matsalar su littattafan fiqh in ka je zaka koye su a soro. Sai zama mai yiwa ko su malaman ba sa biya maka su, suna baka fasara yadda ya kamata, sai dai a rinka baka fasara wata ma ta zama da kuskure. Wannan yana faruwa amma ai kaɗan ne, amma ba haka ba malaman soro ai da dama mu a wajen mu a Zaria ko a Kano ko a Katsina ko Sokoto ko Yola ko manya-manyan garuruka irin wannan, gaskiya ai ƙwararrun malamai ne sun ƙware game da ainihin waɗannan littattafan insha Allah. Amma ba ni da jayayya da kai cewa akwai waɗanda suke ba da fasarar da kuskure. Misali magana mai Ahalari da yake cewa idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha fa in iltabasat ghusila thawbu kulluhu. Yace in aka ayyana najasa ga ta an ganta, ya ce sai a wanke wurin da take. Sai ya ce fa in iltabasat, idan ko najasar ta saji aka kasa gane inda take sai a wanke tufafin. Ma'ana mai Ahlari abin da yake cewa in ga najasa an ganta sai a wanke. Amma yanzu a ce ga najasar kafin mu tashi nan sai na ce bari mun tashi na wanke, kafin tashi sai ta bushe, sai na kasa gane shin a nan ne ko a nan ne, a nan ne ko a nan, to na ruɗe, to sai in wanke tufafin gaba ɗaya. Mai Ahlari haka ya ce. To amma su in suka tashi sai su fassara fa'inal tabasat in ta fantsama, wai najasar in ta fantsama. To kaga wannan kuskure ne. To wannan ai qalilun min alqilla suke wannan kurakura. Ni ina baka shawara, akwai ƙwararru gogaggun malamai fara tun daga nan cikin garin Kaduna har duk inda ka sani a ƙasashen.
Nan na musulunci waɗanda za su fassara maka littafan nan na fiqh da na hadisi da Qur'ani, su baka fassara mai kyau. Dan haka dan an samu wasu da aka dan samu kuskure, ba za a yi jam'i ba, amma akwai ƙwararrun malamai.
To shin wannan ya zo da harshen Larabci ne da kila waɗansu ba su ganewa ko ba su iya ba? Kuma wannan ya shafi kowane harshe. Yanzu kamar a rubuta ka da a da za da o, ka zo. Ya yi wani lokaci ka zo, koko in na ce maka ka zo, kaga da biyu kenan.
Eh ƙwarai.
Ko kuma in ce ka zo, alama ce shin har ka iso, ina maraba da kai. Ka zo ko wannan an baka kamar ne ko an umurce ka ne ka zo.
Ka zo, eh.
Shin irin wannan ne yake faruwa kan larabcin, lafazin larabcin da ake faɗin shi, ko kuwa?
Duka biyu na faruwa. Wani lokacin haka ne. Misali yanzu kalmar lamun ba nunun, wannan kalmar labanu, labanu nono ko? To kuma in ka sa la bi nu, ya zama blocks, jam'in bulo, bulallika. To in aka zo ba a yi wasali ba, wani in ya zo sai karanta da kuskure, madadin labnu nono sai ce labinu, bulallika, ko labinu ne bulallika, sai ce labanu, nono. To irin wannan yana faruwa. Akan samu wani lokacin kuma matsalar ce ta fiƙihun, sai malamin ya kasa kwance ta daidai, sai ya karanta jumla, sai ya zama ya fassara ta saɓanin abin da take cewa.
To Allah shi ya fi mu sani, Allah ya gyara.
Insha Allah.
Muhammad Sanusi Almanzawi.
Na'am.
To bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya mu ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna nuna farin cikin mu ga shi mai gidan talabijin Halifa Baba Ahmad da ya fito da wannan tsari, wanda muke fata Allah ya sa akwai ikhlasi da fuskanta Allah a cikin wannan al'amari, kuma Allah ya bar lada kai.
Amin summa amin, mun gode.
Sa'annan kuma muna maraba da wannan bako da ya zo wannan fili domin ya amsa tambayoyin yan uwa musulmi akan abubuwa da suke neman wayewar kai ko kuma suke neman dalilai na tsayawa akan. Alhamdulillah, daidai wannan lokaci da wannan babban malami yake zaune yake amsa tambayoyi, mun shigo wani wata wanda ɗan uwa musulmi suke ganin sa wata ne mai daraja, saboda a cikinsa ne aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin yan uwa musulmi sun ɗau wannan al'amari muhimmi ne saboda bayyana halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'o'insa domin koyi da irin waɗannan al'amura. Shin menene matafiyar shi wannan malami mai girma dangane da irin waɗannan abubuwa da yan uwa suke gabatar da su a irin waɗannan watanni idan sun zo? Kuma menene matsayin wannan al'amari a cikin shari'a addinin musulunci?
To madalla Muhammad Sanusi Almanzawi, mun gode ƙwarai da gaske. Ma mun gode, za a baka amsa yanzu. To sai kuma malami na gaba ya bugo waya.
To.
Dama ainihin wannan tambaya ta Almanzawi tana cikin abin da muka rubuta. To tunda yayi sai a bashi amsa.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad Sunusi Almanzawi. Kuma addu'ar da ya mana ɗin nan babba addu'a ce, muna roƙon Allah ya karɓa mana, cewa Allah ya sa abubuwan da muke gaba ɗaya zan akwai ikhlasi a ciki, domin wannan na daga sharuɗa mafi girma na karɓan aiki. Babu shakka wannan wata ne wanda da dama daga wasu al'umma na musulunci da musulmi suna ainihin raya shi da ainihin wa'azozi da zikirori da karatuttukan Alkur'ani da salatoci da ainihin sauran abubuwa na nau'o'in ibadoji. A jimillance sai mu ce maulidi, bikin maulidi na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da farkon tambayar da ya mini, bari mu fara amsa ta yadda ya mini, cewa me matsayina game da wannan. To gaskiya saboda Allah, a tsarin da muke tafiya a kai shine wanda ne bayani a kai cewa muna ƙoƙarin aiki da Alkur'ani da sunna ne a gwargwadon fassara da fahimta da malaman farko suka yi. Wato a ƙarƙashin wannan tafarkin kenan, abin duk da ya zama bai zo daga irin fassarar da malaman farko suka yi ba, to wannan abin ainihin mu muna kauce mishi. Don haka duk harkar da muka tashi, in wata aya ce ka fassara ko wani hadisi, za mu nemi cewa ko an samu wani cikin malamai magabata wanda ya irin wannan fassara taka, to shi kenan sai mu ga ashe abin naka ba na son zuciyarka ba ne ko fahimtarka.
Domin waɗancan malamai na farko, sahabbai da tabi'ai, nassoshi na Alƙur'ani ya nuna ainihin wato yabansu, haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka, babu shakka, a iya sani na ban san inda aka ruwaito cewa ya zo a cikin sunna Annabi shi da kanshi ko wasu sahabbai ko tabi'ai sun yi bukukuwan maulidi ba. Kadai abin da malamai ma suka nuna cewa bukukuwan nan na maulidi ba a fara su ba sai lokacin da ainihin wato aka fara samun wasu daga cikin sarakuna suka zo na musulunci, su ne suka fara a wajen karni na 5, wato wajen fiye da shekaru 400 na musulunci. Daga wannan lokacin ne aka fara irin waɗannan bukukuwa na ainihin maulidi da sauransu. To abin da za mu ce shine, da farko tukuna, malamai dai sun tabbatar da cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Rabiul Awwal. Amma dangane da cewa ma 12 ga wata, wannan malaman musulunci, malaman hadisi sun haƙƙaƙe, sun tabbatar da cewa babu inda ya zo da inganci ma cewa 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya zama suna da maganganu da dama, wajen maganganu guda tara. Wasu suka faɗi haka ɗin, suka ce eh, ran 12 ga wata. Wasu suka ce an haife shi ran 9, wasu suka ce ranar 13, wasu ranar 15, wasu ranar 17. Haka suka kai maganganu har zuwa 20, har zuwa guda tara a taƙaice. Ashe da wannan ne mutumin da ya kafe akan ranar 12 ga wata ɗin nan zai bikin maulidi, yana da'awar cewa wannan rana aka haifi Annabi, akwai buƙatar ya kawo da isnadi ingantacce, ingantacciyar magana cewa 12 ga wata ne Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi. Sannan kuma shin wannan abu da yake ibada ne? To duk abin da yake ibada ana neman mutum ya kawo dalili na Alkur'ani ko hadisi akan haka, ko kuma fassarar wata aya ko wani hadisi daga cikin malaman farko. Shin waɗancan malamai na farko da ake cewa ana bin su tsarin su daga cikin su ainihin sahabbai da tabi'ai da manyan malaman fiqhun nan, an samu waɗanda suka tabbatar da sunnancin yin wannan abu ko kuma mafi karanci halaccin shi? Wannan shine abin da yake da wahalar a kawo. To amma daga baya ne aka samu malamai da ake kira al-mutaakhiruna, waɗanda suka zo daga baya. Su ne wasu su suka ce yin wannan abu sunna ce mustahabbiya, wasu kuma suka ce yin shi ainihin halal ne, wasu kuma suka tafi akan cewa tunda waɗancan na farko ba su yi ba, Imam Malik kuma na cewa abin da zai gyara wannan al'umma ta yau shine abin da ya gyara na da. To babu shakka yin wannan bukukuwa na maulidi ainihin ba daidai ba ne. Suka ce ainihin wannan abu bid'a ce aka kirkiro a cikin addinin musulunci. Don haka al'ummar musulmi su yi mana kyakkyawan fahimta, ba mu cewa karanta Alkur'ani ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko zikiri bid'a ne. A'a, wannan ita ce nau'in bid'ar da al-Imam Shatibi a cikin littafin shi Al-I'tisamu bis Sunna da al-Muwafaqat na usul al-fiqh yake kira da cewa ainihin al-bid'atul idafiyya. Asali karatun Qur'ani, salatin Annabi, zikiri, duk waɗannan abubuwa ne daidai, amma an zo an jingina su da wani wuri wanda bai dace a jingina su ba. To a ƙarƙashin wannan, ba ni daga cikin mutanen da ke ba da fatawa ko da halaccin cewa a rinka bukukuwan ainihin maulidi ɗin nan. Wannan kamar yadda na ce, saboda ainihin ƙayyaduwa akan bin tafarkin waɗancan malamai na ainihin farko da cewa ba su yi wannan abu ba. Da alheri ne wannan abu, babu shakka sun fi mu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar Annabi kuma, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗi a cikin Ashifa cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana ƙaunar manzon Allah shine a ga kana bin sunnar shi. Sunna Annabi tana nan a cikin Alqur'ani da ingantattun hadisai. Wannan abu ne wanda babu shakka akan rashin ingancin shi a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga waɗannan bayanai na ina ga na amsa maka ɓangaren fatawata da kuma ɓangaren abin da yake tabbatacce nake ganin shi a shari'a. Babu laifi zaka iya karanta littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a ta ainihin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya gafarta mishi, da littafin ainihin Iqtida'us Siratal Mustaqim na Sheikh Ibn Taymiyyah, da kuma littafin As-Sunan wal Mubtadi'at na ainihin babban malami a Sheikh Abdulsalam Khadir, wanda malami ne dan ƙasar Masar. Wannan shine insha
Allah. To madalla, ina fata malam ya gamsu. Wato in an lura, yawancin tambayoyin da malamai suke yi tambayoyi ne masu ma'ana ƙwarai da gaske, masu bukatan bayani. Ga malam ya zo da littattafai, amma lokacin baya da yawa. Saboda haka duk Allah kada ce ina taran numfashin malam in yanke ba da ansa da sauransu. Kamar yadda muke fata kila daga nan zuwa ƙarshen wannan shiri akwai wata tambaya da nake so ya mishi, kila za ta gamshe mu duka. Yanzu akwai Abdulmutallab Adamu ko? To sai da layin naka dai baya da kyau sosai. To bismillah.
To, farko dai ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan program da kuke gabatarwa, Allah ba ku ladan.
Amin.
Kuma da muke saurare, Allah ba mu ikon ganewa kuma mai aiki da abin da kuke faɗi.
Amin summa amin.
Tambayar da nake so yi game da aure ne, amin sadaki. A kowace shekara da yake nairan mu ba tana ƙara daraja ba ne, tana ƙara faɗuwa ne. Akan kuma kwatanta ta da rubu dinar.
Gold.
So a duk shekara sadaki yana bambanta, duk kuma masallatai muna gani ana rubuta. To yau na ji wani ɗaurin aure inda aka ce sadaki naira 250.
250.
Naira 250.
To.
To a matsayin wannan aure?
To madalla, Malam Abdulmutallab Adamu, mun gode. Sai mai bugu waya na gaba, bismillah.
To a gaskiya kamar yadda Alhaji ya faɗi, tambayoyin nan suna da matuƙar ma'ana ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Matsalar sadaki, Malam Abdulmutallab Adam daga Kabala Costain ko? Ya malamin ya ce duk shekara yakan ji ana cewa sadaki naira kaza gwargwadon rubu'u dinar da ake kiyasi. To amma ga wani ɗaurin aure yau da ya ji an ce sadaki naira 250. Shin yaya matsayin wannan aure? To kamar yadda na bayyana maka cewa abin da yake wajibi a gabatar shine Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingantacciyar magana, sunna ko Alqur'ani ba su ƙayyade cewa mafi ƙarancin sadaki kaza ba. A'a, abin duk da ainihin waliyi ya amince da shi a matsayin ya zama sadakin ainihin wato abin walice shi, ko kuma ita ta amince da shi a matsayin sadakinta, wannan ya tabbata cewa za a iya karɓan shi a cikin ainihin ingantacciyar magana. Amma kamar yadda Alhaji Khalifa ya gabatar da farko cewa nahiyar nan tamu gaskiya ne, West African countries, ƙasashen yammacin Afirka ko Najeriya musamman, ana bin mazhabin Malikiya ne. To mazhabin Malikiya ne suka ce mafi ƙarancin aure sai ya kai rubu'u dinar sadakin. In har bai kai rubu'u dinar ba, to auren ma bai yiwu ba. To wannan ainihin maganar da ainihin suka faɗi ba wani abu ba ne sai kiyasi ne. To kiyasi in ya cika sharuɗan shi ya inganta, ana karɓan shi. In bai cika sharuɗa ba, ba a karɓi. Na daga cikin sharuɗa a samu abin da ake kiyasi ya dace da abin da ake yi wa kiyasin, wato sama ta dace da ƙasa, asali reshe ya dace da asali. Bari in fito da misalin akan wannan. Malaman Malikiya abin da suka ce shine,
Malam Ilyasu Balarabe, a riƙe waya.
Abin da suka ce shine mafi ƙarancin sadaki rubu'u dinar, saboda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad
A Malam Ilyasu, a riƙe karan talabijin da Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yanke hannun barawo in ya saci rubu'u dinar, 1 over 4 na dinar ko sama da haka. Wannan
Ayya, mun Ilyasu layin shi ya tsinke, zai sake bugowa.
To insha Allah.
Ko kuma wani.
Okay. To wannan magana da ainihin Annabi ya cewa ana yanke hannun barawo saboda ya saci rubu'u dinar ko sama, sai Malikiya suka ce to kaga an yanke wata gaba saboda ya ainihin saci rubu'u dinar. Haka farji ma gaba ce, ba za a yadda a halattar ba sai ya kai abin da ya kai rubu'u dinar. Wannan kiyasi kamar yadda malaman Malikiya suka faɗi cewa Imam Malik ya ba da shi, aka samu babba daga cikin almajiran shi ko ɗaya daga cikin manyan almajiran shi, al-Imamu Abdullahi ibn Wahab, almajirin Malik ne, aka ce tun nan take fara cewa wannan kiyasi da Maliki ba za a karɓa ba, ba don komai ba domin kiyasi ne ma alfarik ya sha bamban, don wannan barawo za a guntule hannun ne, ita kuma mace ai ba ta yi asarar farjin ba ne, don haka wannan kiyasi bai ba. Don haka ingantacciyar magana, amsar ka shine auren nan da aka ɗaura a yau yayi insha Allahu ta'ala. In an samu abu mai daraja ya kai ga sadakin ya mace, alhamdulillahi. In an samu gwargwadon abin da ta amince wa kanta da shi, gashi ya zo cikin hadisin ainihin Sahal cikin Bukhari da Muslim, Annabi ya ce wa wani sahabi ka je ko zobe na bakin ƙarfe ka samu. Wannan hadisi sahihi yana cikin Sahihul Bukhari, ya isa hujja. To a ƙarƙashin wannan, matuƙar kai a matsayinka na waliyin wance ko ita ta ce ta amince da kaza ka ɗaura aure yayi, wannan ba lallai sharaɗi ne kai haka ba. Amma kuma shari'ar musulunci ta so sadaki ya sauƙi, saboda hadisin da ya zo a cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim da isnadi kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa Ainihin wato a sadaki ƙarancin shi yana taimakawa albarka aure. Ma'anar hadisin kenan insha Allah ta'ala. Ma'ana an so sadaki ya zan yayi karanci domin auren yayi albarka. A taƙaice dai in an ɗaura aure da abin da bai kai rubu'u dinar ba, aure yayi kwatankwacin auren nan da aka ɗaura yau akan 250, insha Allah ta'ala auren yayi daidai.
To Allah ya mishi albarka.
Amin, amin.
Kafin dace layin Ilyasu Balarabe ya tsinke.
Na'am.
Ko shi ko wani zai bugo.
Na'am.
To amma game da kiyasi.
Na'am.
Da kowace shekara aka fidda mana da abin da ya kamata a ƙayyade kan rubu dinar, wato 1/4 na darajan gwal.
Na'am. Na'am.
Sai kuma aka ce an ƙayyade biyan diyya idan mutum ya yi kisan kai.
Na'am.
Shi ɗin ma ya zama da kan kiyasi ne ko kuwa?
A'a, shi wannan nassoshi ne suka tabbatar da abin da ainihin aka samu na kisan kai. Za a biya diyyar raƙumi guda 100. Kisan da ya zan da kuskure kenan. Shine kai da kai kisan kafara ce a kanka. Yan uwanka kuma su za su biya wannan diya a tsawon shekara 3. To wannan kiyasi da ake fitarwa ba ma musu akan wannan, don wannan ya tabbata a cikin sunna ne, innama ana canja kuɗin ne na Najeriya da darajar waɗancan kawai. Haka na maganar ɓarawo ya yi sata, haka na maganar zakka da ake cewa, duk ba wannan muke magana a kai ba. Shi ma na auren ba wai asali muna magana akan kiyasin kuɗin waje da ake da a'a, muna cewa asalin dalilin da yake mafi ƙarancin sadaki rubu'u dinar, asalin wannan dalilin to shine muke magana a kai.
To ba To Allah ya ƙara sanar da mu.
Kwarai da gaske. Na'am.
Dr. Aminu Abdullahi? Dr. Aminu Abdullahi.
Na'am.
Kai ne kana kusa?
Eh.
To da Allah jama'a an bugo mana waya sai a ɗan saurare mu. Yanzu muna tare da Dr. Aminu Abdullahi ko?
Na'am.
To bismillah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Daga farko dai Alhaji Khalifa Babu Ahmed, muna farin ciki sosai da wannan shirye-shirye da kake yi. Allah ya saka maka da alherinsa.
Amin.
Sannan kuma Allah ya taimaka.
Amin.
Sannan ina wa Malam Muhammad Awal Adamu Albani barka da zuwa.
Na'am.
Kuma Allah mai da shi gida lafiya.
Amin suma.
Akwai wani tambayoyi da nake son wa malam.
Bismillah.
Kamar a kwanakin baya na samu labari a nan Sokoto wayansu yan uwa musulmai sun ci doki, to ina son ya dan man cikakken bayani akan a wani mazhaba ta gani, shin ya halatta? Sannan kuma sai tambaya ta biyu akan mazhabobi. Kamar a misali idan a Malikiya ko a Shafi'iya idan mutum ya ga wannan abin ya dace, wannan abu bai dace ba, to shin yana iya barin su gaba ɗaya ya koma zuwa ga Alƙur'ani? Sannan kuma tambaya ta ƙarshe a nan, bayani da ya akan sallah na Juma'a, sai mutum yana iya sallan Juma'a daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 1:30 ko 2. To nan yanzu idan mutum ya sallan Juma'a ƙarfe 9, sallan shi ta yi? A tambayoyin da nake so malam kenan.
To madalla Dr. Aminu, malam kuma ya lura da su duka, ya zana zai baka amsa, sai kuma mai kira na gaba. Mun gode.
To Dr. Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kace ka ji labarin wasu 'yan uwa a garin Sokoto sun yanka doki sun ci. Abinda malamin yake tambaya, ko an samu wata mazhaba ta tabbatar da wannan? To da farko ina ce maka Dan Fodiyo yana cewa a cikin wannan littafi nashi da na nuna a ɗazu, Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibad, yana cewa in aka ce abu ya tabbata daga Alkur'ani ko hadisi, to a kira wannan abu shari'a ya fi kima. Matsalar cin doki babu shakka ta zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba wai guda ɗaya ba, kamar yadda al-Imam Shaukani yake faɗi a cikin wannan littafi nashi Nailul Autar, wanda littafin Nailul Autar shahararre ne, musamman babban malaminmu na ƙasar nan a Shekul Allama Alqadi Shar'i Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mai, har ya mutu yana yawan hujja da wannan littafi na Nailul Autar akan matsaloli da dama, na daga cikinsu akwai matsalar sallah. A cikin wannan littafi malamin ya kawo hadisan nan, waɗanda hadisan sun zo cikin Bukhari da Muslim, sun zo a cikin Sunan Abi Dawuda da ainihin sauran littattafai na ainihin sunna, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sahabban shi sun yanka ainihin naman doki a wurin Khaibar, sun yanka ainihin naman jaki, wato sun yanka jaki, sun yanka alfadari. To sai mai riwaya ya ce yunwa ta kama su.
Malam Sa'idu Abu Musa, dakace mu.
Yunwa ta kama su, su sahabbai, sai ainihin suka yanka waɗannan abubuwa. To anan ina son mu fara fahimtar me yasa mai riwaya ya ce yunwa ce ta kama su, dan ya saurin kawo hanzarin shi.
Kar a ga me yasa suka yanka jaki da doki da alfadari haka rubdugu abu uku gaba ɗaya. Sai ainihin ya ce yunwa ce ta kama su, wato suna halin wahalar yunwa ne. Shi yasa
To, ci gaba.
Shi yasa sai suka yanka wannan abubuwa. Annabi ya zo ya same su, ya hana su cin naman jaki da naman alfadari, amma sai ya ƙyale su su ci naman doki. To wasu suna cewa ai wannan ba dalili ba ne domin yunwa ce ta kama su. To wannan in mutum ya san abin da ake kira ilimi na ainihin usulul fiqh, daga karanta wannan hadisi ya san ba wai dalilin yunwan ne suka ci doki ba, sai dan ya kawo kalmar yunwa ne dan ya bayyana sirrin da yasa suka haɗa abubuwan nan uku suka yanka, dan kar a ga wannan menene ya kai su haka, sai ce yunwa ce ta kama su. Amma duk da yunwan nan ai annabi bai ba su sun ci naman jaki ba tunda bai halatta ba, bai ba su sun ci naman alfadari ba, sai ba su suka ci naman doki. In ko da yunwa ce, kamar yadda Allah yake nuna cewa a ainihin in yunwa ta kama mutum zai iya cin mushi, a za a iya ƙyale su su ci wancan. To amma an ƙyale su sun ci naman doki ne akan halacci. Sannan Asma'u ta ce sun yanka ainihin doki sun ci a Madina su da mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zo a cikin Musnadul Imam Ahmad da isnadi ingantacce. Ta ce su da mutan gidan Annabi. Jabiru a cikin hadisin shi kuma ya ce sun yi tafiya tare da Annabi ba ɗaya ba ba biyu ba suna cin naman doki da su da Annabi din. Sannan ya zo a cikin littafin Al-Musannaf na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba da isnadi kyakkyawa. Ata'u yake ba da labari suna tattauna shi da Ibn Jurayjin cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su gushe ba suna ainihin cin naman doki. Al-Imam Shaukani da ya zo a nan al sai ya ce kuma ba a samu sabanin haka daga wani sahabi ba ga magana mai inganci. Don haka cin naman doki da waɗannan malamai suka yi gaskiya ya halatta. Sai dai abin da muke gyara mutane, cin naman doki kamar da suke cewa wai sunna ne. A'a, in ce sunna wato kana da lada na musamman kenan. A'a, halal ne, halal ne cin naman doki. Ma'ana kamar wanda ya ci naman kifi ko wanda ya ci naman kaza, haka wanda ya ci naman doki ya ga yana da hali duk da tsadar doki zai iya ci. Haka kamar yadda kai ka yanka kaza, wani ya ga yana da halin ya ci talotalo, hali ne. To dai cin naman doki halal ne. Wannan kuma hatta Malikiya da suka ainihin ce makaruhi ne ga shahararriyar maganar su.
Malam Saidu Adamu, a riƙe waya.
Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah gafarta mai, a cikin tafsirin shi Raddul Azhan da tarjamar shi da ya kawo mazhabobin malamai sai ce shi cin naman doki a wurin shi shine mazhabi wanda ya fi ƙarfi. To wasu suna cewa wai ai malam bai ci ba. Don Malam Abubakar Mahmudu Gumi bai ci ba, sahabbai sun ci, mutan gidan Annabi sun ci. Jabiru ya ce sun yi tafiya su da Annabi ba so ɗaya ba ba so biyu ba suna cin naman doki. Tun da malam ya tabbatar, khalas, magana ta tabbata.
To malam, na ga mutane suna ta bugo waya.
Haka ne.
Amma abu biyu nake so da sauri, Sa'idu dala ya haƙuri.
Na'am.
Shi cin doki.
Na'am.
Yanzu kamar wajen layya.
Na'am.
Sai aka ba da daki daki dabban da aka fi so.
Na'am.
Sai wannan, sai wannan, sai wannan. Shin doki ya shigo ciki?
Bai shigo ciki ba, amma wannan ai bai nuna haramcin shi.
Yawwa.
Domin ai akwai dabbobin da ba dokin ba ya halatta a ci su, su ma ba su shigo ciki.
Yawwa, to na ji.
Na'am.
Cewa da kai ya halatta domin dalilin yunwa. Ko?
A'a. Ba ni na ce sahabban suka ce sun yanka doki da jaki da alfadari, yunwa ce ta kama su. Sai na ce wasu suna hujja da cewa ai larurar yunwa ce. Sai na ce a'a, ba haka hadisin yake yana son ya kawo uzurinsu na cewa yunwa dan ka gane me yasa suka yanka abubuwa uku haka.
Yawwa, to ka Ok, na gane, na gane. To menene matsayin lalura a shari'a musulunci?
Larura?
Menene ainihin ma'anar lalura ita kanta kalma?
Larura.
Larabci ce ko Hausa?
A'a, larabci ne.
Yawwa, to me ma'anarta?
Asalin mutum ya samu kanshi a wata matsala wadda wannan matsala za ta iya kai shi ga tagayyara ko ga ainihin mutuwa. To shari'ar musulunci a nan ta halatta mishi abubuwan da suka haramta gare shi da gwargwadon wannan buƙata. Har ma malamai suka ce da a ce mutum zai samu kanshi a halin dajin da ya zan babu abinci, sai ya ga mushe sai ya ɗiba ya gasa, aka ce ya iya guziri da gwargwadon inda zai kai shi yadda yake ganin zai iya samun abinci sai ya zuba.
To Allah ya ƙara sanar da mu. Malam sai da mu mun gode da hakurin da kai mana.
To akwai matsalolin nan fa. Bayan maganar mazhabobi cewa yanzu mutum yana iya ganin ga wannan mazhaba ga wannan mazhaba duk daidai ne, ya aje sai ba alqur'ani. Ai dama alqur'ani shine asali, abin da yake wajibi alqur'ani da sunna ka bi. Mazhabobi suna taimaka maka ne ka ainihin fahimci alqur'ani da hadisi. A to in aka samu matsala kai tsaye cikin alqur'ani da hadisi, ko alqur'ani ko hadisi, yanzu kamar matsalar cin dokin nan, tun da ta Ya zo a cikin ainihin misali hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, ya rage ga malamai kuma an samu daga ciki sun yi fassara, wanda shi Imamu Shafi'i ma na cewa in fa matsala ta zo a Qur'ani ko hadisi, ko da ba a taɓa samun wani malami da ya ba da fatawa da ita ba, za a iya aiki da ita. Ya faɗi wannan a cikin risala. Wannan magana kenan. Magana ta biyu, maganar sallar Juma'a da malami ta uku, ita ce cewa yanzu mutumin da ya sallar Juma'a da hantsi ɗin nan ta yi. To na so gaskiya ma Alhaji a bani damar wannan matsala, don ka san ɗazu mun tattaɓa ta sama sama. Matsalan nan tana da buƙatar a yi wa al'umman musulmi gamsasshen bayani a kanta. Mutumin da ya sallar Juma'a shi da hantsi ta yi, babu shakka akan ainihin yinta. Na farko kenan. Na biyu, muna fatar al'ummar musulmi su san cewa ba mu kaɗai ne muke aiki da wannan abun ba. Yanzu wannan littafi da ke hannuna Sunan Tirmidhi ne na al-Imamu Tirmidhi, a cikin mujalladin shi na biyu, ta'aliki da sharhin Ahmad Shakir. A cikin wannan sharhi, bayan ya gama tabbatar da matsala game da sallar Juma'a nan da hantsi, sai ya ce mazhabin Hanabila mutanen ƙasar Saudi Arabia su ne, har ya kawo a lokacin da shi kanshi ya halarta a 1948. Ya ce a wannan lokacin, lokacin malamin yana da rai, ya ce sun yi sallar Juma'a da hantsi, kuma ga limamin da ya ja su limanci shine Abu Samhi. A cikin wannan littafi gashi, sharhin Sunan Tirmidhi na Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, ainihin na Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, a mujalladi na biyu, malami ne daga ƙasa ainihin Masar. Wannan sallar Juma'a ƙarfe ainihin 9 ko ƙarfe 10 ko 11 ko makamantan haka, wanda ya samu kanshi a halin yayi, babu laifi akan haka. Kuma cewa wai sai ko da uzuri ko da matsalar buƙata, a'a, abu ne wanda shari'a ta tabbatar. Don haka in ka samu misali, mu abin da muke cewa mu je a ci gaba da A ci gaba da karantar da mutane.
sai biya guri dai.
Da sai a samu wannan masallacin sai su yi da hantsi, wannan masallacin su yi da rana, wannan masallacin su yi daidai a zahar. Yadda in kai dokta ne da zaka shiga ɗakin tiyata ko abin nan, sai ka je kai sallar Juma'an ka nan, ka je wannan ya daidai da wannan, kwatankwacin lokutan sallar azahar, wasu su sa ƙarfe 1, wasu 1:30, wasu ƙarfe 2 misali. Haka muke cewa wannan ma tun da ya tabbata, in an raya duka ba a laifi ba. Amma wannan, kamar yadda muka faɗi a ɗazu, abu ne da ke buƙatar ana ta karantar da mutane, ana bayyana musu. To abin da kullum muke ta ƙoƙarin ana ta karantar da mutanen kenan, ana bayyana musu. Idan an zo an bayyana wannan, ba a yi laifi ba insha Allah.
To da ke wannan wani sako ne ka karanta kafin Malam Sa'idu Adamu daga Badarawa ne ko? To mun gode ƙwarai da gaske da dakatawa da kai domin mu zo kanka. Yanzu ga ka
Bari amsa tambayar wannan. Mai tambayar yana tambaya cewa wanne littafi ne Shehu Usmanu ya ainihin wato ambaci cewa duk abin da ya zo a Alqur'ani ai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shari'a ne ba mazhaba ba. Ai ga littafin Bayanu Wujudul Hijrati, kitabu Hidayatut Tullabi ila Tariqis Sawab. Hidayatut Tullabi ila Tariqis Sawab, wannan littafi Sardauna ya sa an fassara shi da Hausar boko tun 19 ina jin wajen 60s ɗin nan. Sannan ni kuma na karanta wannan littafi a cikin kasusuwa guda biyu, da na ɗaya da na biyu. Ainihin wato Hidayatut Tullabi ila Tariqis Sawab matsaloli 10 ne. To matsalar farko ita ce ainihin Shehu Usmanu ya ambaci wannan.
To da kyau.
Insha Allah.
To madalla. Malam Saidu, har ila yau dai muna maka godiya.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki ne?
Alhamdulillah.
Da gaskiya mun tashi ku kawo irin wannan shiri. Wasu tambayoyi da ke da shi, da tambaya ɗaya gare ni. Sai kuma bisa bayanin da malam ya yi na musamman kan cin doki, sai kuma tambayan ta za ta yi kwanan gaba, akwai wata zan kara.
To bismillah.
Na farko dai, da ana maganan sadaki, sai malam ke cewa babu ƙayyadin sadaki. To idan babu ƙayyadin sadaki haka ne, to idan kuma aka yi maganar zakka fa, zakka tana da ƙayyadewa ko kuma ba ta da ƙayyadewa? Musamman za ga a bana ko shekara malamai za su zauna su kiyasi su ce ai kaza ne wani kuɗin ke kai zakka. Kamar aka duba cikin Qur'ani sai ga cewa ga waɗanda ake ba zakka, kamar a ce matafiyi a ba shi zakka, wanda bai da abincin gobe a ba shi zakka. To idan zakka sai ta shekara, ya za a yi wanda bai da abincin gobe da Allah ta ba shi zakka, ya zai ci abinci kenan? Idan haka ne, tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma akan batun cin doki, ina son tambayi malam, idan aya ta zo hadisi na share ta? Domin dai a kamar Qur'ani an nuna cewa da doki da alfadari da jaki an yi su ne kawai domin a hau ai kawa. To amma sai da malam yana jawo hadisai na inganta cewa a ci doki. To yanzu ya halatta kenan don an same shi a hadisi ya ci ko da ya saba wa Alqur'ani? Assalamu alaikum.
Ba da mun gode ƙwarai da gaske Malam Saidu.
Yanzu kuma layi ya sake ki, ana iya bugowa, to amma ba
Malam Sa'idu Adamu, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Matsalar farko, ina son kasancewa muna aiki ne da Alkur'ani da hadisi, ba Alkur'ani kadai muke aiki da shi ba. Saboda a cikin hadisin da al-Imam Malik ya ruwaito da al-Imam al-Hakim, kyakkyawan hadisi, annabi yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu waɗanda matuƙar ku riƙe su ba za ku ɓata ba, littafin Allah da sunnata. Don haka Malam Sa'idu Adamu, idan aka ce hukunci ya zo a cikin Alkur'ani za a yi aiki da shi kamar yadda in hukunci ya zo a cikin hadisi za a yi aiki da shi. Sannan ina son ka san babu wani hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce wanda ya saba ma aya Alkur'ani, sai dai in kai baka fahimci ayar ba ko kuma baka fahimci hadisin ba, sai ya zama yanzu fahimtar ka ce take karo da ayar ko kuma fahimtar ka ce take karo da hadisin. Amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sharhi yake ga ainihin Alkur'ani. Abin da ake nema shine a samu malaman Alkur'ani din, a samu malaman hadisin, a nemi bayani a wurinsu. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi. Ku tambayi malamai in ku ba ku san hujjoji ba, ba ku san bayanai ba, ba ku san littafai ba. Cewa wai a talakawa da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani za a ba da zakka ga waɗannan nau'uka takwas, cewa shin akwai ƙaidin sai an kai shekara? Eh, ya zo a cikin ingantaccen hadisi wanda al-Imamu Ahmad ya ruwaito cewa lallai zakka irin wannan da ake magana ta abin da ya shafi kuɗaɗe to sai ta shekara. To ashe zakkar kuɗi ce aka ce sai ta shekara, amma zakkar hatsi fa da sauran zakkar abubuwa cewa kai fa'atu haqqahu yawma hasadihi, ranar da aka girbe, sanda aka gyara amfanin sannan za a bayar. Ashe kafin shekaran nan talakawa suna da wasu sources, suna da wasu hanyoyi da za su samu abinci. In shekara kuma ta yi ga wannan. Sannan banda wannan, ai malamai sun tabbatar da cewa ingantacciyar magana akwai haƙƙoƙi a cikin dukiya banda zakka kawai, na taimakawa talakawa da Allah yake cewa lissa'il wal mahrum da sauransu, wanda zai buɗe baki ya tambaya da wanda shi kuma zai ainihin wato yi shiru a ga dacewa a taimaka mishi. Ashe cewa ainihin wato sai an shekara za a fitar da zakkar kuɗi, wannan magana da ta zo a cikin sunna bata rushe Alkur'ani ba, kuma bata rushe tsarin zakka ba. Amma zakkar kuɗi ake magana a nan, amma sauran zakka hatsi da sauransu ai ga sunan wannan za a yi yau kai girbin ka mai yiwa gobe wane wane kuma nan da wata kaza, sai ya zama dai a shekaran nan ana ainihin samu. Sannan a shekaran nan kar ka manta Malam Sa'idu, ai ba a rana ɗaya ne ni zan fitar Alhaji Halifa zai fitar ba. Ta iya yiwa ni zan fitar a yau, Alhaji Halifa kuma nan da mako mai zuwa, Alhaji Wani kuma nan da mako mai zuwa, Malam Sa'idu kuma nan da rana mai zuwa. Ƙarshen sai ya zama kusan kullum a shekara za a samu mai fitar da zakka kenan. Daga haka sai zama talakawan kullum suna cikin wadatuwa kenan. Amsar tambayar ka ta farko kenan. Amsar tambayar ka ta biyu cewa cin doki, cewa an samu aya wai ta saba wa hadisi. Aya ba ta saba wa hadisi ba, domin wannan aya ai ba ta yi magana akan cin doki ba. Kuma da kake cewa ana iya samun hadisi ya shafe aya Alkur'ani, da farko tukuna wannan matsala ba ta haka ta kamata ka sarrafa ta ba. Ya kamata ka sanya ake gane wannan aya ta shafa wannan aya ko wannan hadisi ya shafa wannan hadisi. Wannan shi ake kira ma'rifatun nasikh wal mansukh. Akwai a cikin Alkur'ani, akwai a cikin hadisi, malamai sun yi rubutu akai. Amma abin da nake so ka gane, ita ayan nan da ka karanta
A Muhammadu Sanusi daga Zaria. Daga Zaria kake?
Daga Zaria.
Wace anguwa?
Ina Hawa ne.
Hawa ne ko?
Eh, ina sasa ku ba na samu sosai.
Eh, to yanzu dushi dushi ne ko?
Eh.
To in mun zo kanka za mu tattauna. Bismillah, eh, karasa.
Aya dai cewa take wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah ya halicci jaki da alfadari da doki don ku hau ku yi ado, kuma Allah zai halitta muku ma abin da ba ku sani ba. Ga sunan Allah ya halitto motoci da sauransu, nan gaba ma kuma gashi nan. Wannan aya malaman tafsiri suka ce ta bayyana daga cikin amfanin doki da jaki da alfadari ne, amma baya nuna iyaka amfanin su kenan. A wannan microphone ne yiwa baturan da ya shi ya yi shi ne don su rinka kaɗe-kaɗen su na disco da sauransu, amma gashi yanzu muna wa'azin musulunci da shi. Ko?
Kwarai da gaske.
Aha, haka al'amuran suke. Ta iya yiwa za ka ga wani kofi mai kamar tulu, mai kamar turmi ko maka, sai ka ga ce wannan kofi irin na giya ne, amma zai hana ka sha mirinda da shi.
A'a.
Wato ashe dan an yi doki dan a hau ko a yi makamantan haka zai hana a ci, tunda an samu sunna ta tabbatar. To amma ni bari in ja da baya, bari in baka amsa daga Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Malam Abubakar Mahmudu Gumi a cikin tafsirin shi ya bada amsa cewa wannan ayar Ai in aka ce wai ta share wannan hadisin an yi shirme. Yace domin ita ayar a Makka ta faru, a Makka ta sauka, hadisan kuma a Madina duk aka yi aiki da su. Don haka ko da a ce ayan nan tana magana dangane da cin doki ne, ko da tana magana dangane da cin doki ne, to wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana nuna cewa shine haƙiƙanin ma'anar aya ashe. Domin ne gashi an ce Annabi da sahabban shi ga mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to don haka wannan ba zai ɗauki ma'anar cewa ayan nan ta ainihin saba ma hadisi ko hadisi ya saba ma aya ba. Abinda aya take karantarwa daban, abinda hadisi yake karantarwa daban. Don haka malam ya nuna kuskuren waɗanda suka fitar da cewa iyakar amfanin doki da jaki da alfadari kenan. Yace ba zai hana a shar'anta abin da ya fi wannan amfani ba shine ci.
To muna fata Malam Sa'idu Adamu ya gamsu. Yanzu sai Malam Muhammad Sanusi daga Zaria ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba shi ku nake sosai, hoton ba na gani sosai amma ina jin murya sosai.
To abin da zai faru in Allah ya kai mu gobe ko ranar Litinin, ban san ainihin tsawon ainihin shi area ɗinka da yake waje ba.
Yana da tsawo, ya fi ko ina tsawo a nan.
Ya fi ko ina?
Eh, wasu ma suna gani wanda suka ɗaga sosai.
To sai dai kuma kila inda ka juya shi kila bai kalli ainihin Kaduna ba. A ɗan ƙara kuma idan har bai yiwu ɗin ba, ranar Litinin Allah ya kai mu ana iya sake bugo mun waya da rana don mu ga yadda zamu yi. Akwai mutane da yawa da suke da irin wannan matsala a Zaria, mun sa musu hannu suna ganin hoto da kyawu.
To ina gani ina ji.
To Wa alaikum salam.
assalamu alaikum. Da farko dai Alhaji Khalifa, Allah ya ji ɗan mahaifinka.
Amin summa amin.
Allah ya ce maka.
Amin summa amin.
Shekara na 53 ina garin nan, kuma wanda duk ke Zaria ya san shi, ya san irin jihadin da ya yi. Su ne farkon izala wanda aka yi jefe-jefen su, su ne farkon limami a nan masallaci na Kongo lokacin muna makaranta. Sama da shekara 24 ko da biyar. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Albani, maganganu nake da su kamar guda uku. Biyu tambaya ne, ɗaya kuma nasiha. Tambayar da nake da shi shine, ina da ƙasar wanda ka yi a nan Zaria, wanda ka nuna bisa wannan shari'a irin yadda musulunci ya nuna da bayani, biyayya ga shugabanni wajibi ne. Kayan ƙasar da kaza gini martaba Sarkin Zazzau. Idan da lokaci zan sa a nan don kowa ya ci, wanda bai dace da shari'a, bai dace da musulunci, bai dace da jagoranci ba. Akwai abubuwan duk da kake faɗi da tafai ne da sauransu, amma akwai nau'i na neman biyayya, akwai nau'i na kammalanci irin na malantaka da sauransu. Su ne kan Shehu Usman Dan Fodiyo haka ma ya zuwa kan marigayi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa. Dukkan irin tarbiyyar da suke nunawa irin na shugabanni da sauransu ba iri ne na ɓatanci da shugabanni ba. Na farko kenan. Na biyu, wanda yake shi ne ya kamata ya zama na ƙarshe, amma nasiha ne, shi ne wannan abubuwa da ke Qur'ani da hadisai gaskiya ne ba wani ja, amma wasu abubuwan don haɗin kan musulunci ba ka ganin a bar su yadda suke don a tafi ya fi alkhairi bisa irin a rarrabu kai kawuna. Domin a nan Zaria misali, a nan inda kake a hanya da haihuwa da tudun wada da rikice-rikice da sauransu, duk wasu abubuwa ne wanda ba za su kawo alheri ba. Haɗa kawunan musulmai shi ne mafi alheri. Ni shawarar da misali nake so ka kawo maka wata ke da dama ta ƙarshe, tambaya da nake da ita shine game da dunkula hannu da kuma sujada wadda za a sa akuya da wuce da sauransu. Wa'annan mun yi ƙoƙari na rubuto maka takardu don ƙoƙari ka zo a nan a can jami'a Ahmadu Bello nan campus ba gwamna a kusa da da kai ba. An ce kana Abuja ko kana ina. To sai Allah ya sa ina cikin tunin ki na kama DITV, wanda kuma wannan shi ina fata na so da a cikin uwa musulmi na da dama da hali a cikin dukkan arewacin Najeriya ana ganin wannan shi. Alhaji Kabiru, Allah ya saka maka da alheri.
Na'am. Amin suma.
Allah ya ji kan tsohonka.
Amin suma amin.
Saboda haka don Allah ƴan uwa musulmi, kafin ci gaba da magana na, a taimaka fiye da za a yi wannan wuri a dinga gani don ya zama ya yaɗu. Bayani da Malam Albani ke gaskiya ne, amma nasiha wadda dama da ita ce mutum in faɗi da ƙarshe da faɗi yanzu shi ne, to ya kamata malam a zo a zauna a samu maslaha akan al'amura. Yanzu wani abu ne za su ɗauka mutane sabo cewa a cikin ai kaza ai kaza. Ina fata an gane. Ilimi yana da girma, ilimi yana da zurfi.
Qur'anai da hadisai da bayani duk suna nan, ba a canza su, suna ne da suke.
To, Malam Muhammadu, mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
Addu'a.
Assalamu alaikum. Ai ban gama ba, dan da na ji bayanin da yake na abin da tambayar da na ban ji ba sosai. Na ji na bayanin zakka ko yana bayanin ko biya ne ko mene, don kana ce maka ba mu samun reception, da ni da gidan ina wanda ke Zariya ba na ji sosai.
To.
Na'am.
Kiyasi na zakka.
Eh. Shi ma ya sha bamban ne bisa kamar yadda aka yi bayanin sadaki ko shi ne ban fahimta ba, bambanci sosai.
To a taƙaice wannan ba wani abu ne da ya sha bamban ba. Ci gaba da bayaninka.
To wato a dama abin da muke son sani, tun da ba ya sha bamban ba ne a yadda yake bayani sa yadda zakka take tana nan a matsayinta, ita matsayin sadaki shine ake bayani cewa ba sai an kai ga nisabin zakkan ba.
Ga rubu'u dinar.
Rubu'u dinar, a to yana a matsayin nisabi kenan.
A'a, muka ce nisabin Rubu'u dinar ga aure ba lallai ba ne ga wajen sadaki.
Rubu'u dinar. A
Ba lallai ba ne sai ya kai. Tambayar da aka yi, wani ya ce naira 250 aka ɗaura aure, auren yayi? Na ce yayi. Kaga ai 250 bai kai rubu'u dinar ba. Ina fatan ka gane.
Eh, ana yi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kul wallahu.
Na'am.
Ba wai abin ja'in ja ba ne, akwai hadisi da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani ya kul wallahu.
Na sadaki.
Sadaki.
Na sadaki?
Eh.
To ni ban san shi ba.
To.
Eh, amma da Allah, a ina ne aka fitar da shi cikin littafin hadisi?
Ni ba malami ba ne, ni malami ne na jami'a.
Eh, to ai karuwa muke, karuwa da
Ma don mu zauna da kai kamar da ne magana ɗazu.
Eh, karuwa da nake so in yi.
Eh.
Don misali, daga cikin bayanai na yanzu kusan zaka je na kawo hadisi sai in ce yana littafi kaza. Yana da kyau mutum ya ce manzon Allah ya ce kaza, sai ya ce a duba kamar littafi kaza kuma hadisin ya inganta. Amma ci gaba da bayanin.
Malamai ne irin ka suka yi bayani, ni ba ni da tabbacin ga wuri a hadisai.
To
Abin da nake so, Ni abin da nake da buƙata, ina so ne in sake jaddada nasiha ta wadda ta fi duk wannan tambayoyi na da nake da Don Allah ga annabi, malami a ban ce a sassauta ba, amma a yi abin da ya dace na haɗin kan musulunci.
bari ya karasa tambaye shi. Na'am. Haka ne.
Na samu labari lokacin da aka yi aikin layya, aikin layya na bana ke. Ni ina Saudiya. Irin yadda aka samu rudani da saurare ne da sauransu, kuma abin a zayyane suke. Shin don Allah rabuwan kan musulmai shi alkhairi ne ko haɗuwan kan?
Haɗuwar kan musulmi shine alheri.
Shine alkhairi?
Eh.
Shine alkhairi?
Eh.
To don Allah, Alhaji Khalifa.
Na'am.
Don Allah, don darajar a iyayenka, ka taimaka ka haɗa malamai a zauna a ittifaki a wannan abu.
To.
Sannan ƴan uwa musulmai a taimaka wannan talabijin ko ina mu dinga ganin su, yanzu ba gani muke sosai ba, ban ganin hotunan ku sosai.
To.
Na'am.
To da kyau.
Ya zo.
To malam, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. To Muhammadu Sanusi daga Zaria ya bugo waya, mun ba shi lokaci domin nisan da kuɗin telefon da sauransu. To gare ka, malam.
To assalamu alaikum. Malam Muhammad Sunusi, matsalolin da ka kawo, na farko ka kawo cewa akwai tambayoyi akwai kuma nasiha. Allah ya saka da alkhairi game da nasihohi da kai. Akwai abubuwan waiwaye daga cikin abubuwan da ka faɗi. Na farko ka ce akwai ƙasar da ka ji na zagi Sarkin Zazzau. To babu shakka wannan magana mummunan kuskure ne. Ba wai Sarkin Zazzau ba, ban taɓa zagin wani ainihin dattijo daga cikin dattawan da ainihin za a ga cewa wannan dattijo ba ne. Amma mun yi sallar Juma'a da hantsi, da muka yi sallar Juma'a da hantsi ni ne limamin, kuma wannan masallaci har Juma'an nan da ta wuce ni ne limanci cikin shi. Hakikanin abin da ya faru, mun yi sallar kashe gari sai na tafiya. Sarki ya aiko yana nema na, sai zan bani nan. Ran da na dawo sai ga mai anguwar Muciya ya zo ya gaya mana har gida cewa sarki yana son ya zauna da mu akan sallar Juma'a. Na ce to alhamdulillah. Na ce shin za a je a nuna mana mulki ne ko za mu zauna da malamai ne a tattauna? Ya ce a da malamai za a zauna. Na ce to za mu je da littafai. Muka ainihin kintsa za mu tafi. Na ɗauki littattafai na baiwa cikin almajirai na kamar mutum 5 sun tafi da su fada, sai na ce ku je kafin lokaci ina nan zuwa.
Abdullahi Ibiya, riƙe waya, ci gaba.
Ina ainihin zaune na ɗibo na wani littattafan da zan fito da su haka na rungumo, sai kawai na ji wayata tana ƙara, sai na durƙusa sai na ɗau waya. Ina ɗauka sai na ji mai anguwar Muciya ne yake bugo min cewa malam Sarkin Zazzau ya ɗaga zaman nan da za a yi har sai wani lokaci. Na ce sai yaushe? Ce sai wani lokaci, yanzu zai tafi ta'aziyya, an yi mutuwa a fadar mai martaba Sarkin Kano.
Na ce to amma na tura wasu jama'a, ya ce to dai za su dawo maka da saƙon cewa ba za a yi zama ba, don haka sai ban je ba. Kaga dalili na kenan, tunda wanda ya zo ya gaya min kuma ya ayo min waya ya ce kada a je, ina da uzurin rashin zuwa. Ashe shikenan ne zama na ban je ba. Ashe a can fada ana can ana zama, kuma shi ne anguwar ashe da ya aje waya sai ya tafi fada. Shikenan sai suka je aka zauna, sarki ya ce ina Albani, aka ce ai bai zo ba. Mai anguwa yana zaune ya shiru. Kaga yanzu irin wannan magana ma da nake faɗi a iya cewa zagin mai anguwan ake, domin wannan magana ta zama na kasu ce gare shi, domin me akwai alamar munafunci a cikin harkar. Shine ga abin da aka aiko shi ya zo ya gaya, daga baya kuma sai ya haɗa baki da wasu makiyana a ƙarƙashin ƙasa a ce an fasa dan ka in je a zarge ni an aiko kira na na ki zuwa. Shikenan sai ne zamana, ɗalibai na sai suka wakilce ni, aka tattauna suka kawo dalilai. Da ‘yan fada na ɓangaren sarki da ɗalibai na sun shaida cewa ɗalibai na sun buɗe littattafan nan sun nuna hujjoji. Malaman sarki ba wanda ya zo da hujja, sai dai cewa kawai wannan abu zai kawo fitina, ranka ya daɗe, don haka mu ba mu yarda ba. A'a to ai da sai a kawo dalilan rashin ingancin maganganunmu, to sannan sai a ce kuma abin zai kawo fitina. To amma a'a wannan an ji hujjojinku amma ku ture ba za a yi ba. Sai shi ɗaya daga cikin ɗalibai da ya wakilta sai ce a tun da abu ya tabbata za mu ci gaba da aiki da shi. Sai sarki ya ce to ku je za mu yaƙe ku. Da suka zo sai suka gaya min wannan magana, sai na ce kun san ba ni son wai. Sai ne marmaza sai na buga mai anguwa waya. Na ce ranka ya daɗe, ka bugo min waya ka ce ba za a zauna ba kuma an zauna. Sai ya ce to haka dai abu ya faru. To tun daga nan kawai sai na fara fahimta akwai wata dasisa a ƙasa. Na ce to haka abu ya faru, ga abin da ɗaliban nan na suka gaya bayan an gama tattaunawa cewa daga ƙarshe an ce an hana wannan abu kuma in sun ci gaba da za a yaƙe su. Haka aka yi? Sai ya ce haka ne. Sai na ce ranka ya daɗe, tsakani da Allah haka daidai ne tsakanin ku masu sarauta da mu masu da'awa haka ta faru? Sai ce gaskiya mu kanmu ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma manyanmu ne, mu mun so a yi abin ne a tsarin tutorial haka, su faɗa waɗannan su faɗa a tattauna a gane gaskiya, amma daga ƙarshe an nuna ƙarfin mulki. Shikenan sai aka turo 'yan sanda masallacin Juma'a, suka zo da makamai, ba wai masallacin ba ma, anguwar ma gaba ɗaya suka ruɗa ta. To shin yanzu mu muka tada hankali ko su suka tada hankali? Su suka tada hankali, domin sallar Juma'a mu ba mu je mun samu wani masallaci na ɗariƙa ko na Izala ko wani mun juye ba. Mu a cikin tsarin mu ba ma ƙwace masallacin kowa. Masallacin nan ni nake limanci, ina dan zuwa. Masallacin nan ni nake limanci, Masallacin nan ni nake limanci fiye da shekaru 15.
Lokacin mu kaɗan ya rage.
Sai muka ga ana yawan samun rigingimu tsakanin ɗalibanmu akan a masallatan Juma'a na Izala waɗanda muke zuwa. Sai muka ce za mu ci gaba da sallar Juma'a mu a nan a bisa tsarinmu. Sai da muka karantar da mutane tafsirin Alkur'ani game da suratul Juma'a, zantuttukan malaman tafsiri, maganganun malaman fiqh, muka zo da Sahihul Bukhari, duk kasusuwan suna nan na video da audio. Muka ce muna kira ga malamai don Allah wanda ya san abubuwan nan da za mu yi kuskure ne zo ya gaya mana kafin mu yi. Muka ba da tazarar watanni, sannan sai ba amsa. Sai muka ce to Juma'a farko ta azumi za mu fara. Muka zo muka fara, shine waɗannan abubuwan suka biyo baya. Da suka biyo baya to shine muka zo na ƙasar, wannan ƙasar na sa mishi ana wata ga wata, shi yake ishara a ciki.
Ne ma na taɓa ji
To babu zagi a ciki, amma a ka'ida shine duk wanda ya soki sunnan Annabi za mu soke shi da gwargwadon yadda ya soki sunnan nan. Wannan ita ce ka'idar da muke bi. Shi yasa ka'idar mu shine muna girmama duk wani mai sarauta, mu ma 'ya'yan sarauta ne, muna girmama duk wani dattijo, mu ma 'ya'yan dattawa ne, amma ai mana adalci, ka a nuna mana fin ƙarfi. Domin abin da muke cewa a Zariyan nan da muka yi sallar Juma'a ƙarfe 9 da ake ganin ta saba wa abin da malaman fada suke so, ai akwai 'ya'ya a garin Zariyan nan da suke kewayawa duk shekara suna zagin Muawiya sahabin Annabi, suna tsine mishi albarka. Ba mu ga an taɓa ɗaukan mataki akan su ba har bana sun yi haka. Daga ƙarshe ina zuwa, me ya kai mu muka ƙara zafafawa a cikin ƙasar? Ba mu yi zagi ba. Me ya kai mu muka zafafa? Ƙarshe sai aka tashi akan cewa ai Albanin nan ɗan bako ne, ba Kano ne ya zo ya haife shi.
Yawwa, to na zama a nan wajen ne kila aka ce kai zagi.
To ɗan bako Don haka 'yan gari suke yawo suna zagin sahabbai, su ba za a yi musu komai ba, amma in ɗan baƙo ya abu sai a yi mishi.
Kamar ka ce shi ma Sarkin Zazzau ɗin ai ba shi ma baƙo ne.
Shi ne wannan ka'ida ce na ce inda za a ce Zaria ni ɗan baƙo ne, ai Zaria kusan baƙi ne, domin ne Zaria garin malamai ne, garin almajirai ne. In ka je cikin garin Zaria akwai Basakkwace, akwai Banufe, akwai Bakatsine, duk malamai ne. To in aka ce za a ce Albani ɗan baƙo ne, don haka za a kore shi, sai na ce shi ma sarki ai baƙo ne. Wannan ba zagi ba ne, a yi mana adalci. Kuma shawarar da malamin ya bayar, wallahi har yanzu a shirye muke, wallahi.
Na nasiha.
Ina zuwa. Wallahi har yanzu kuma har abada a shirye muke. Duk malaman da za su zauna da mu akan abin da muka ji mun yi, a shirye muke mu zauna da su. Ba sai dai a sa rana a ki gaya mana dan ai mana irin waccan din, amma kamar yadda kai ɗin nan, in dai za a sa rana, aƙalla a zo a same ni gaba da gaba ko a waya, a ce akwai zama wuri kaza, babu shakka zan halarta. Kamar wannan program din, sanda duk za a in aka gayyace ni, sai dai in ban sani ba, zan zo insha Allah. Don haka ba mu zagi sarki ba, kuma sallar Juma'a da muka yi ƙarfe 9 daidai ce, amma sun nuna ƙarfin mulki ne. To mu kuma a manhajin mu shine ba mu bari a kashe jama'a, saboda za mu raya abin da yake ainihin ya halatta a cikin sunna. Ba za mu bari a kashe jama'a ba, don su abin da suke so a yi kenan. Tambayar shi ta biyu akan hadisin ajinu, dunkula hannu in za a taso, haka ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya zo a cikin littafin Gharibul Hadith na Abu Ishaq al-Harbi, a cikin mujallada ta 5, juz'i na 2, shafi na 525. Abdullahi dan Umar sahabi ne, in ya tashi tasowa a sallah sai ga ya dunkula hannu haka. Sai almajiran shi suka tambaye shi, Al-Azraq dan Qais ya ce, "Allah gafarta malam, wannan fa?" Sai ya ce, "Haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi." Wannan hadisi ya zo a cikin wannan littafi, ya zo a cikin littafin ainihin An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith. Ka karanta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, mujalladi na 2, za ga cikakken bayani akan shi, da littafin Tamamul Minna. Dan haka sunna ta hukunta cewa in za a tashi za a dunkula hannu ne ainihin a sallah haka. Wannan shine abin da na sani a sunna. To abin da mutane suke na shimfiɗa hannu haka, ban karanta wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma abin da ya zo a sunna shine dunkule hannu din haka. To wasu na hujja da cewa to ai gashi an ce Annabi yana tashi da hannu, cewa yana tashi da hannu, to ai kalmar hannu umumi ne, kalma ce wadda ta game hannu gaba ɗaya. Amma wannan hadisin khas ne, ya zo yana bayani a hannun da yaya, shine ya ce a dunkule. Don haka kaji wannan sunna ce ta Annabi. Sannan maganar da ya akan haɗin kan musulmi, gaskiya muna da buƙatar haɗin kan musulmi, shi yasa muke wannan da'awar. Ina son ka sani ya Malam Muhammad, ko Malam Muhammad Sunusi, haɗin kan musulmi wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an bi maganar can da Imam Malik ya faɗi wadda na faɗa. Ita ce menene ya gyara mutanen farko, shi zai gyara waɗannan na yanzu. Mutanen farko Ƙur'ani da
Abdullahi Idi, kana tare da mu? Don Allah ka yi haƙuri.
Ƙur'ani da hadisin suke bi mutanen farko a yadda yake. Su ba wani abu da zai zo a cikin hadisi su ce zai kawo musu rudani. Kuma yanzu kamar yadda shi ya ce lecturer ne shi a jami'a. Yanzu nan a harkar ka ta lecturer, kasancewa ka kana lecturing a sciences ko a menene, babu wasu bincike da za ku gano na ilimi, ku bi malamai ku tattauna da su daga baya ban an fitar, dan wasu ba su sani ba sai su ce abin ya kawo fitina. Yanzu misali, ai ana zaune haka siddan sai ga wata na'ura sunanta kwamfuta. Abubuwa da suka zo na kwamfuta shikenan, yan boko dan waɗanda ba a koya musu ba suna jami'a sai su inkari. Ba ƙari ne na technology ba? Wannan ma ƙari ne na bincike. Ashe yadda yan boko ba su ce an yi musu ƙari kwamfuta za ta kawo rikici a banki, za ta kawo rikici a harkokin watsa labarai, haka mu ma muke cewa abubuwan nan duk wallahi ba su ke kawo rikici ba. Zan yi misali guda ɗaya. Misalin shi ne.
To gaskiya wannan shine zai zama na
Eh, shi ne na ƙarshe. Ina zuwa. Misalin nan shi ne, yanzu masu zargin shari'a suna cewa shari'a ke kawo rikici. Da aka tabbatar da shari'ar musulunci a Zamfara, ba a can aka yi rikicin ba. Amma a nan Kaduna da ba tabbatar da shari'a ba, gashi a nan aka yi rikicin. Ashe shari'a ce ta kawo rikicin ko ko dama akwai wani rikici ne a ƙasa? Haka duk sunnar da muka karantar da mutane aka yi rikici, ba sunnar ba ce, wani ne dama ke neman rikici ya rasa yadda zai kale sai biyo ta wannan dan a gaza fahimta abin.
To Allah shi kiyaye.
Amin, amin.
Malamai kuma kun ji, kamar dai da aka sani, wannan gidan talabijin kowane lokaci ya samu dama irin wannan yana ƙara kira don Allah don Annabi musulmi su ƙara haɗa kai.
Malam Abdullahi Idi, mun gode da hakurin da kai mana. Bismillah.
Wallahi ban ko kusa bai dame ni ba wannan tsayawa, na ƙaru ne ma ƙwarai da gaske.
To madalla.
Da fatan zan ci assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya tafiya ga alheri bisa abubuwan da ake mana.
Amin.
Alal haƙiƙa rayuwar musulunci shine ilimi. Domin ilimi shi ke kawo waraka. Kuma mun gode irin wannan program da ake mana. To dama mun tambayar da nake son in ma malami shine ainihin game da wannan sallah wanda ya fara bayani shi na maganin dunkula hannu da zaman hutu, wanda yanzu muke samun ƙarin ilimin su. To yanzu wannan bayani da yi game da maganin dunkula hannu, ina so ya ɗan ƙara mana bayani zuwa maganin zaman hutu ɗin nan da ake wajen wannan sallah. Kuma shin wanda duk da yi wannan irin sallan ba a bisa bayanin da ake yi yanzu, shin in ya yi sallah irin yadda muka tashi muna yi, bai yi sallan shi bai yi ba, domin mu samu karuwa? Wannan shine abin da nake so, domin kullum wannan abubuwa rikirkitan shine dai abubuwa mutane suna ganin kamar sabo, kamar yadda malami ya bayani. To amma kullum idan an yi bayanin cewa wannan abu ga yadda yake kuma ga yadda kuke yi, idan bai saba ga yadda suke yin ba, idan kuma wani ƙarin lada ne ake samu a sabon da ake yi wanda ake koyarwa yanzu, kafin ana bayanin haka mutane za su samu natsuwa. Shine yake son ƙarin bayani. Allah ya saka malamin da alheri, da fatan kuma Allah shi kai shi gida lafiya.
Amin suma amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wassalam.
To, Malam Abdullahi Idi, Allah ya saka da alheri daga Barnawa. A taƙaice bari in tafi kai tsaye zan baka amsa shi zaman jilsatul istiraha da yin ajin, wato dunkula hannu a sallah, sunna ce mustahabbiya.
Yawa, domin akwai abubuwan
Dan baka yi su ba a sallah, sallar ka ta yi, ba abin da ya ɓaci na sallar ka. Sai dai yin su zai ƙara wa sallar ka lada na ainihin kayi abubuwan da suke tabbatattu ne a matsayin mustahabbi. Wannan shine abin da muke cewa. Don haka jilsatul istiraha ko ainihin ajinu abubuwa ne ba farillai ba ne a sallah, ba sunnoni ne mu'akkadai ba. Malaman da suka ba da fatawa da su, iyakar hukuncin da suka ba su shine mustahabbi, wato ƙarin lada ne akai in yi. Don haka wanda yake yi za a bi shi sallah, wanda zai yi za a bi shi sallah, ba sa ɓata sallar wani kuma ba sa kawo ainihin rikici insha Allah. Allah ya shiryar da mu.
Amin suma amin. To, an ga malam, na farko dai yanzu har Zaria zaka tafi.
Na'am.
Na biyu, yanzu ina ganin zaman mu nan bai fi minti 10 ba, amma yanzu awan mu 1 da minti 55.
Na'am.
Mun tauna mazhabobi, sallar Juma'a, wannan jilsatul istiraha na yanzu, mauludin nabiyu, cin doki da sauransu. Na san inda za mu kai garin Allah ya waye, akwai musulmi wanda za su zauna domin samun damar yin tambayoyi domin wayar da kansu da sauran jama'a. Amma komai muna yi don lokaci ne. Ba zan so in ce na rufe ba ba tare da na ba da notice ba. Za mu ƙara telefon ƙwaya ɗaya wanda yake na tsammanin yanzu mun sami kowane ne ya bugo mana waya. Bayan wannan zan yi hira game da samun shi malam zuwa wannan fili domin ƙarin bayani, domin akwai misalai da zan bayar na malaman da suka zo suka tafi. Saboda haka Malam Balarabe Idris, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku ma.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fatan wannan shiri da kuke, Allah ya saka maka da alheri.
Amin suma amin.
Shi kuma malam muna musu barka da zuwa, shi ma Allah ya saka mai da alheri.
Amin suma amin.
Bayan haka nan ina da shawara ne ga malam.
To.
Farko dai, a rarrabuwan kan musulunci a Najeriya mu yanzu, wanda ya kawo nashi bayani, wanda ya kawo nashi bayani. Ni ga fahimta na, mu'amalan mu gabaki ɗaya ta rayuwar musulunci ta lalace. In ka tafi kasuwa, mu'amalar kasuwanci na musulunci ta lalace. Rayuwar mu na gabaki ɗaya ne da musulunci ya lalace. Shin me zai hana malamai, shugabanninmu su duba wannan abu, su tsaya a kanmu, mu gyara mu'amalanmu, sannan abu wa'annan ƙananan abubuwa, a ci doki ko kar a ci doki, a yi wannan ko kar a yi wannan, wanda yake ga wani babban masifa yanzu a matsayinmu na musulmi. ‘Ya'yanmu yanzu sun kai matsayin gashi sai dai namiji ma ‘yar wani ciki. Kusan yanzu a A duniyar a Najeriya na a misali a cikin waɗannan kusan daidai layin da ba za ka rinka a nuna gidan wani akwai yarinyar da musulmi ne dan uwan ya mata ciki, ita ma musulma ce. Shin me zai hana malamai su taimake mu su tsananta mana akan wa'azi, mu gyara mu'amalar mu, sannan sai a biyo baya daga ƙananan abubuwa? Da fatan Allah ya saka malam da alheri.
Amin summa amin.
Lokaci ya ƙure, ina da abubuwa da yawa, amma dai lokaci ka zo wani lokaci ya ƙure.
To sai wani lokaci insha Allah. Malam Balarabe Idris, mun gode.
To a Malam Balarabe Idris, Allah ya saka da alheri, amma abin ne da nake son in nuna maka gaskiya, a mu dai a cikin da'awanmu da muke duk waɗannan abubuwan muna taɓowa.
San ba tambaya ne ba, jawabi.
Matsalar cin doki ko sallar Juma'a da hantsi mu ba matsala ce wadda mu muka ɗaga ta ba. A'a, a cikin karatu ne in aka zo ane to da zaran wani dama yana nan kullum yana neman meye zai je ya yaɗa a gari an ce kaza. Shikenan yanzu misali shekara ta 2 ina yin karatun Bukhari a nan Kaduna, amma ƙarshen ta ba wanda ya taɓa ji. To amma ran da da ƙyas wata magana ta fito kwa ɗaya sai a ta yaɗa ta, to sai a ɗauka Albani tun daga Zaria yake tasowa ya zo ya faɗi wannan magana, wanda kwa tsawon shekara 2 ina karantar da Bukhari, fiye da shekara 15 ina karantarwa da tafsiri da fiqh da hadisi a wannan masallacin a can Zaria. Amma kaga sai matsalar cin doki da matsalar sallar Juma'a kawai aka abin nan. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci malamai, Allah ya saka musu da alheri, su rinka wa'azozi akan gyaran mu'amala da kuma gyaran harkar yau da kullum. To amma kar mu manta musulunci addini ne da ya mamaye ko ina. Shi yasa ake son a rinka mutane tafsirin Alkur'ani, ana karanta musu hadisai, ana karanta musu littafan fiqhu, don yau ya zaman an taɓo Suratul Ma'ida tana magana akan huɗɗan mu da tsakaninmu da Kiristoci da Yahudawa, gobe kuma za a taɓo ainihin abin da ya shafi Suratul Ahzab, kulle da hijabi da makamantansu, jibi kuma za a taɓo Suratul Nuri wadda ta shafi hukunce-hukuncen ƙazafi da zina da sauransu. Da a irin waɗannan maganganun da mana yake wajibi ne gaskiya a gudanar da da'awa a wannan tsari. Allah ya saka da alkhairi insha Allah ta'ala.
Amin summa amin.
Na'am.
Malamai, a nan za mu rufe shirin, amma na yi muku alkawari idan abin da zan faɗi ba zai shafi Muhammad Awal Albani ba, to kila ba zuwan shi na ƙarshe ba kenan. Sauran da ba su samu damar yin tambaya ba za su samu damar yin tambaya ya ba su ansa idan abin da waɗansu suka yi shi ba zai yi ba. Malamai da yawa sun zo wannan fili, wasu an yi hira da su ta telefon, sun ce sun gode da wannan dama da aka ba su domin su yi ma jama'a bayani, wanda ya fi a zauna a masallaci ko anguwa. Kaga wani daga Zaria ya bugo waya, wani na ganin mu a wajen Minna, wani na ganin mu wajen Kaciya, amma ba a nan gyalle su ko wani wuri ba, nan cikin masallaci ɗaya. To malamai sun zo nan, waɗansu har alkawari suka yi, kila wani ma rantsuwa ne kawai bai ba, ya ce ya ɗauki alkawari, ya ɗauki alkawari, ya ɗauki alkawari, da ya zo ya nashi shi kenan ba mu sake ganin shi ba. Wani ya zo ya fara kaza, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. In ba za ka yi haka nan ba, muna so mu buɗe maka hanya domin ilmin da Allah ya baka ka zo ka ilmantar da mutane, sannan a yi amfani da zamanka da waɗansu malamai wanda ake ganin akwai bambancin fahimta, ku zauna ku fahimtar da juna, mu samu haɗa kan musulunci. Shin wannan ita ce zuwanka ta ƙarshe, ta farko ta ƙarshe, ko kuwa?
To alhamdulillah, na ji daɗi da na samu damar wannan magana. Ni ma zan yi ɗaya a cikin ɗayan nan da kai. Ita ce, Allah ya sa wannan magana ni ma da zan faɗa ba za ta taɓe ka ba. Ita ce, matuƙar za a bani gayyata nan zan zo insha Allah. Amma matsalar da nake kuka da ita ita ce, duk wasu masu yaɗa labarai da za su neme ni da yin shiri ba nan ba, a shirye nake, amma ba ni iya ɗaukan nauyin kowane darasi da zan gabatar in dai matsalar kuɗi ce. Amma in dai in zo in zauna ne in darasi, to duk wani gidan rediyo ko gidan talabijin ko wata jarida a shirye nake. Amma abin da nake so shine ni a farkon maganar na ce ina harkokin business. Yanzu nan ka iya samu na nan da Laraba ina Warri ko Port Harcourt.
Wajen neman abinci.
Wajen neman abinci. To irin wannan, to ina da buƙatar ka same ni mu yi magana baki da baki ko a waya ne, to in dai na sa maka rana ba zan saba ba. Wannan kan ni na ba da wannan alkawarin da izinin Allah. Kuma ma in za a fitar min da wata rana ne ta musamman wadda za ta zama ta shiga cikin tsari na, wadda wannan rana tana yi sai dai in zo in jira ku, to a shirye nake. Kuma ina fatan waɗanda duk suke hulɗa da ni akan irin wannan, in Allah ya so, sun san ina da cika alkawarin haka. Don haka na yi wa DITV alkawari da izinin Allah.
To madalla. Ku yayyin mu malamai ko iyayen mu malamai, Waɗanda muka buɗe muku ƙofa kuka shigo kuka fita ba ku sake dawowa ba, idan laifi muka yi muku, ni a maimakon waɗanda suka laifin nan duka mun tuba, ku gafarce mu. Ba Halifa kuke ma ba ko gidan DITV, musulmi kuke yi ma, kuma kun ce fi sabilillah. In laifi muka yi muku, mun tuba, ku yafe mu, ku dawo domin ku ci gaba da bamu ilmin musulunci. Na ba ku haƙuri, ko kuma buɗe take, sai kun zo. Shi kuma Muhammad Awal Adam Albani daga Zaria, muna maraba da shi, muna mishi fatan Allah Ubangiji ya kai shi gida Zaria cikin wannan dare, ya sada iyalin shi lafiya. Alhamdulillah, sai wani lokaci kuma mun sake saduwa.
Insha Allah.
Wassalamu
alaikum. Wa alaikum assalam. Jama'a, Allah ya saka da Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a, mun gode.